السميع العليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. واذكر أيوب كفدي قصة النبي أيوب عليه الصلاة والسلام إذ نادى ربه yayin da ya kira ubangijinsa lamma tuliya yayin da aka jarrabe shi bi faqad jami'i malihi ya rasa dukkan dukiyarsa, mai kuɗi ne kasaitacce amma sai da ya zamanto ba shi da komai kuma ya rasa dukiyarsa. Wa waladihi ya rasa iyalinsa, ‘ya'yansa ma duk gaba ɗaya suka mutu gaba ɗaya. Wa tamziki jasadihi Allah ya kyakketa jikin da kuma kyakketa jikinsa, wa hadda cuta aka ɗora ma cuta kuma jikinsa. Wayan ma babu abin kuma aka baka da lafiya ma ka gode Allah, ka gode Allah. Ga halakar ‘ya'ya ga kuma jikinsa an kyakketa shi da cuta. Wa hajar jami'in nasi mutane duk suka ƙaurace masa saboda tsoron cutarsa, cuta ce da ake ɗauka da aka tsere mutane kowa suka bashi. Ƙarshe ma aka je aka jefar da shi bayan gari ma cikin shara gaba ɗaya duk gaba da illa zaujatahu sai dai matarsa Rahmatullahi, ita ce sunanta Rahamatu binti Ibrahima ko kuma binta Afarasima ko binta Afara'ima, yar Afara'imu shi kuma ɗan Annabi Yusufa, jikar Annabi Yusufa ce matarsa, saboda gidan annabta take, waliya ce ita ma. Da haka kuma yana da kuɗi ya kula da ita, yanzu kuma da ya talauce kuma ta gaba abun a bashi ba ne, da mutuniyar kirki ce dai kawai, amma mace ya wani alkawari ko ma yawwa mutuniyar kirki ce a gidan annabta. Shi yasa ake so a auri gidan salihai, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-irqu da sasu, jijiya tana bin diddigi, jijiya tana bin diddigi. To matarsa ce kadai ta zama bata kaurace masa ba, ita ce Rahmatu binti Afarasi, jika Annabi Yusufa. Salasan kila shekara 3 ya a cikin wannan bala'i, au saba'an ko ko shekara 7 ya a cikin wannan bala'i, au samani asharata ko ko shekara 18 shi hadisi ya zo da shi sanatan a cikin wannan bala'i. Wa dhiqi aishin da kuncin rayuwa da arabahu, sai daga baya kuma ya kira ubangijinsa zalika, sai da bala'i ya kai kila sai da tsutsa duk ma ta cinye jikin ma gaba ɗaya, jikin ya zagonye sai kashi kawai, sai zuciyarsa sai harshensa, zuciyarsa yana tafakkurin Ubangiji, harshensa kuma yana zikiri da shi. Kila sai da ya ga wata tsutsa ta hau kan harshe, wata ta hau zuciya, sannan ya ji tsoro ya kai ƙara wajen Ubangiji. Kila wa'yansu makiya suka yi mar dariya, to kuma bayan Allah ba sa son, suna iya jura komai amma ba sa iya jura dariyar makiya. To ya kai ƙara wajen Allah da maganganu dai da yawa da abu. Kila matarsa ce mutane ma suka guje ta ma, ita ma kanta kata ta yabo cutar ta zo ta yaɗa musu, duk da ita ne lafiya kalau amma kuma ai tana tare da mai cutar kare ta yabo. Ƙarshe ma aikatau ta dinga yi, sannan ta dan samu abin da za ta ci ta zo ta ciyar da shi. Ƙarshe ma duk inda ta je neman aiki ma ba wanda zai ɗauke ta duk gaba gida. Sai wani matsiyace ta to sai ta siyan mar da gashin kanta, sai ta siyan mar da gashin kanta. Jika Annabi Yusuf ce alaihi salatu wasu da kyau da komai, to sai ta siyan mar da gashin kanta, to ta siyan mar da gashin ka abin da ya sannan ta samu ɗan abin da za ta zo ta ci. To kila sai da ya ga wannan tura ta kai bango, yanzu wannan mata gashi har ta sai da gashin kanta akan ta kawo ma abinci. Kullum ita za ta zo ta kai shi ya kama ruwa, sannan ta gyaggyara ma inda yake kwance, sannan ta barbaɗa toka, ta barbaɗa toka akan inda yake kwance, sannan ta kuma kwantar da shi duk gaba ki. Annabin Allah ne fa, annabin Allah ne, ma'asumi ne, bai taɓa wani zunubi bare a ce wai zunubi ne ya jawo haka. Ibtila dama tunda dai jarraba ce ta Allah, ba wai zunubi ne yake kawo wani abun ba, jarraba ce haka. Allah ya ba mu lafiya, albarka annabi da Shehu, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya kiyaye mu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai da ta tura ta kai bango, sannan yayi addu'a.
Addu'an ma ba irin ma mu yanda za mu ba, da mu ce Allah bala'i ya samu bala'in iri kaza iri kaza. A'a, sai da ya ga bala'i ta sannan na da rabbahu ya kira ubangijinsa, anni masaniyar durru, Ubangiji tsanani ya same ni. Shikenan abin da ya faɗa Allah, Ubangiji tsanani ya same ni, wa anta arhamur rahimin, kai ne mai jin kan mafi jin kan masu jin kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ma tana daga cikin ismal azim, mutum ya yawaita ambatan ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ko ya faɗa sau uku, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Ita ma tana daga cikin ismal azim, ya Allah mafi jin kan masu jin kai, duk wani dan jin kai Allah ka fi shi jin kai. To kaga ai kai kirari ma'ana. To annabi ai wannan addu'a annabi Ayyuba ce alaihi salatu wasa. Kaga dai ai ba a ce komai ba, amma kuma akwai abu a ƙunshi a ciki. Allah bala'i kunci ya same ni, kunci ya same ni. Ba dan ma ga wannan ba duk ba za a faɗa ba ma, shi ma yan adun kule ne irin kakan nasa ne Annabi Ibrahim. To Ayyuba, annabi Ayyuba alaihi salatu wassalamu kana min aganiya inna, sai daga cikin kasaitattun masu kuɗi na daga mutane. Wa kana Iblisu, Iblis ya kasance lamma ɗuri da yayin da aka kore shi daga sama, wani ina aka tsine masa, ma hujiba an sama'i, ba a tsare shi daga sama ba. Yana iya hawa saman ya je, kuma ya ga hawa saman ya je ya koro Annabi Adamu ma duka baki da. To yana iya hawa sama, ya zahabu ila sama'i sabi'at, yana iya zuwa sama ma ta bakwai. Wa ya daliwa alama ya jiri hunalika, duk ya ga abubuwan da ake, ba ruwan mala'iku dai duk ba ruwansu da shi. Wannan dai gashi nan sun yi faɗa da Allah kaza kaza, amma kuma yana iya shiga ko ina duk ga baki ɗaya. To ya je ya ga duk abin da ake. Fara'a Ayyuba ma a kasaratu mali, ya san Ayuba a nan kan ƙasa ƙasaitaccen mai kuɗi ne, ga 'ya'ya, amma in ya je sama sai ya ga ba wani aiki da mala'iku suke sai rubuta ladan Ayuba. Wannan ƙasaitaccen mai kuɗi na ƙasa, amma ya shagalantar da mala'iku a sama, ba su da wani aiki sai rubuta ladansa duka ba gida. Ya tarar da ila sama, ya ji mala'ikata mushtagilina, sun shagala bi katabi hasanati, da rubuta ladan annabi Ayyuba. Faqad qala, sai Iblis ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji, Ayyuba haza, wannan Ayyuban da duk sama ɗin nan sun shagala da rubuta ladansa, abdin shakuri, eh lalle bawanka ne mai godiya, walakin law sallatani alai, Allah da zaka ƙyale ni a kansa, dora na a kansa, Allah ka gani rana ɗaya zai gudu ya baka. Dama Iblis shi da kansa ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, Allah zan batar da kowa sai bayinka ɗin nan tsarkakakku da kai kaga dama ka tsarkake su, da fataha ko kai ga dama ka tsarkake su. Allah ya ce wallahi na rantse da zati na, dama irin wannan bayi, inna ibadi laysa laka alaihim sultan, irin wannan bayin na baka isa ba, baka da hanya akan su, baka da ƙarfi ko iblicin ko hila akan su. Allahumma ja'alna minhum, baka da ƙarfi a kansu. To yanzu ga Ayyuba ɗin yana daga cikin wayannan. To da haka Iblis ya karɓi izini, to Allah ɗora ni akan wannan, idan ka ɗora ni rana ɗaya zai gudu ya baka, duk wannan aikin da ake an daina kawo. Walakin law sallattani alaihi, da zaka ɗora ni akan sa Allah, la kafara ni amaka, da ya kafirce wa ni'imarka. Ala lahu, sai Ubangiji ya ce da shi, sallattuka alaihi, na ɗora ka a kansa. Ane mutum kaga abin tsoron kenan, na ɗora ka a kansa. Illa ala lisanihi wa qalbi, sai dai harshensa da zuciyarsa na kiyaye wa'annan, baka isa da su ba. Harshe wajen zikiri ne, wajen ambatan Allah ne, wajen karatun Qur'ani ne, wajen hadisi ne, wajen alheri ne, duka baki ɗaya. Ba ruwanmu da zancen ɗaya ɓangaren na sharri na harshe. To zuciya kuma wajen tafakkuri ne na hadaran Allah, duk baki ɗaya. Wannan su ne ɗan adam, zuciya da harshe su ne ɗan adam, shauran fa tsoka ce kawai, ba wani abu. Zuciya da harshe su ne ɗan adam. To Allah ya ce na ɗora ka a kansa, sai dai na kiyaye zuciyansa da harshensa, wannan ban ɗora ka a kansa ba. Fa jama'a shayaɗina, shaiɗan ya zo kan ƙasa ya kururuwa, fa duk shaidanu aka taru. Wa qala ya ce da su, inna Allah qad salladani ala Ayyuba, Allah ya ɗora ni kan Ayyuba, kulluhum yaqulu ma yaqdir. To kowa ya gaya min abin da za mu ya za a yi. Wannan ya ce kaza za a yi masa, ya ce a'a. Wannan ya ce kama ifritin, sai wani ifriti ya tashi a cikin shaidani. Faƙala ana qadiru ala an atabaddala isaran, ni zan iya zama guguwa Fihi narun, akwai wuta a cikinsa. Fa ahriqu jami'a ma inda Ayyuba, zan ƙone duk dukiyarsa na daga dabbobi da dukiya da komai, duk zan iya ƙone su duk gaba ki da minal ibli, na daga raƙuma, war ru'ati, da makiyayan ma gaba ɗaya su ma ta same su. Qala lahu if'al, Iblis ya ce eh, aikata wannan. Fa iza bi isarin, sai ga guguwa da wuta, fihi naro, akwai wuta a cikinsa, habba ala ibla Ayuba, suka faɗa wa garken Ayuba duk gaba da faharaqaha, suka ƙone garken, an akiriha, har ƙarshen garken, wa ru'atiha, da makiyayanta. Wa ata Iblis ala surati kabirur ru'ati, Iblis ya zuro da gudu da shigar babban makiyaya din, babban makiyaya din, ila Ayuba, zuwa Ayuba, ya tabaka, yana kuka da gangan, ya kullo, yana ce da shi kullu ma kana inda ka, duk abin da ka mallaka na raƙuma ɗin nan, hurriqa binari, ya ƙone da wuta. War ru'atu matu, duk makiyayan ma sun mutu. Kala, sai Ayuba ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah ala kulli halin, ko a kowane hali ma dama Allah ya bani kuma ya ɗauka. Laisa fi haza shay'un, wannan ba komai a ciki. Inna Allah adani iyaha, Allah ne ya ban wa'annan. Wa in sha'a kaza, in ya so ya riƙe ta lokacin da ya ga dama, ba na ba ne, na Allah ne. Walhamdulillah, na gode Allah. Faza Iblis ya ga nan, fa zahaba, Iblis ya tafi, wa qama wahidun, ya je kuma gangan ku ya ce ba a yi nasara a nan ba. Wani shaidani ya kuma tashi, faƙala ana ahliku ma inda min alganami, to ni kuma a duk tumakinsa zan je in ƙone su duk gabaki ɗaya. Fa fa'ala kazalika, ya je ya ƙone tumakinsa. Iblis ya kuma zuwa ya gaya masa, walan ya asirfi Ayuba, wannan bai zama komai, bai damu Ayuba ba. Fa zahabu ila kaza'inihi, wani ya ce a tun da yana da kuɗi, yana ganin da kuɗi, a ƙone dukiyarsa duk gabaki ɗaya, su tan dukiyar duk gabaki ɗaya a ƙone su. Fa zahabu ila kaza'ini, suka tafi wajen taskar dukiyarsa, fa'alu kazalika, suka aikata wannan. Falan yu asirfi, wannan ma bai yi komai a cikin Ayuba ba, bai damu Ayuba ba. Faraja ila Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Iblis ya koma wajen Allah ya ce to duk dai abin da za mu yi wa Ayuba mun yi masa, bai yi komai ba, dora ni kan 'ya'yansa kuma Allah, dora ni kan 'ya'yansa. Wa kana lahu auladu, annabi Ayuba yana da 'ya'ya, ya ta'allamuna inda muallim, suna karatu wajen malamin su, ya yi musu makaranta daban da su da malamin suna karatu ga baki ɗaya, ana faɗar su da komai. Sai Allah ya je kana ɗora ka a kansu. Fa ta ifritun, wani shaidani ya zo min aljin, daga aljanu, faqala alqasar, ya tumbuke benan da suke zaune, asqadahu alal aulad, ya jefa shi kan 'ya'yan da malamin gaba ɗaya. Famatu an akirhim, suka mutu gaba ɗayan su, ma'a muallimin, tare da mai karantar da su din. Ba'dhum shadaka ra'su, wani kai ya kwankwatse, wa ba'dhum taqadda'a, wa ba'd wani ya gutsutsure, wani ga gini da ya faɗo ga kuma an yi kaca kaca da 'ya'yan duk gabaki da. Kaga wannan abu ne mai tashin hankali, mutum ya gan shi ma, bare a ce kuma nasa ne. Matu jami'an, suka mutu gaba ɗaya. Fa'ata ala suratul muallim, sai Iblis ya zo a bisa suran malamin da shigan malamin, yabki, yana kuka, ya kula na ta kullu auladika, duk 'ya'yanka matu, sun mutu. Idza ra'aita, da za ka ga wane yadda kansa ya ragargaje, ya za ka ga da hankalinsa ya tashi, ra'asu mashdukun, kansa ya ragargaje, wa fulanun muqadda, wane ku an yi kaca kaca shi. Fa baka Ayyuba, sai annabi Ayyuba ya sa kuka. Faɗa ma aduwullah, sai makiyin Allah ya zaci ya kama shi. Wa ɗara ila sama'i, ya tashi zuwa sama zai je ya kai ƙara, ai na same shi ta nan wajen. Ƙala asartu fi Ayuba, Allah yanzu dai kam na kama Ayuba, maganar da na je na gaya ma gashi na yana kuka. Falamma kharaja, yayin da ya fita, auhallahu ta'ala ilai, sai Allah ya yi wahayi zuwa Ayuba, anna hazal mutakallim, wannan fa Iblis ne, kar ya biyo ta wajen 'ya'ya kuma yanzu yanzu ya same ka, dan za ka iya biyo ta ko ina mutum baka same shi, da ka biyo ta wajen 'ya'ya kuma yanzu yanzu sai ka same shi ta nan wajen duk gaba ki da. Aduwullahi, makiyin Allah ne. Faraja Ayuba, sai Ayuba ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa hamidallah, ya gode wa Allah, wa radiya bi hukumi, ya da hukuncin Allah. Falamma lam ya'sir bi, yayin da Iblis ya ga dai bai yi wani amba tasiri a nan ba, qala ya rabbi, sai ce ya Ubangiji, sallidni ala jasadi, to yanzu ɗora ni akan jikin Ayuban kuma. Fa salladahu ala Allah, ya ce kana sallada ka. Fana faka fi man, yanzu ya samu Ayuba yana sallah, ya busa ta hancinsa, ya busa ta hancin Ayuba.
Fa atahu maradun, sai rashin lafiya ya zo Ayuba, ka anna naran dakalat, iskar Iblis ne ta zama kamar wuta ta shiga tsakanin tsokar jikin Annabi Ayuba da ƙashinsa, tsakanin namansa da fatarsa. Fasara fi hukatun, sai zama akwai ƙaiƙayi da susa a jikinsa. Sara ya hukku jildahu, ya zama yana susa, yana susa abu kaman kazuwa ina su farankama, wayannan nau'in ko kyanda ɗin nan wanda muka faɗa, me kuka ce dussa, dussa, wannan nau'i na rashin lafiya. Sara ya huku jildahu, ya zama yana susar fatarsa, hatta ya huku bil hijarata, har sai ya ɗau dutse ya goga da abu. Amar bibakwin, bibakwin da kwankwalati yake, ya ce ko za mu mutu ka a ƙare mana irin wannan allura da kwankwalati yake, Allah ya kiyaye. Waya huku bil hadidi, har ya kai da ƙarfe ma yake sosa jikinsa, alayhi salatu wassalam, hatta ta mazzaka jildahu, har fatarsa ta kekkece, ta kekkece, wata mazzaka lahamu, namansa ya kekkece. Wasara fihi natun, kuma wari da ruwa jikinsa duk yana zagwanyewa, yana zagwanyewa. Hajarahun nasu, ai ba mutane kowa ya zura da gudu, ba ka ai kusa da shi ma, bari a je a ɗau cuta duk ga baki ɗaya. Jami'an wa taraku, suka bashi. Wa akaraju, suka ga to wai ma a zauna da shi gari ɗaya wannan bala'i ne, a kore a fita da shi. Wa akaraju min ad suka fitar da shi daga gari ma. Wa ja'alu karijal balad, da aka je aka samu ta shara aka yadda shi. La yajlisu ma'ahu illa zawjatahu, ba wanda yake zama da shi sai matarsa, Rahmatu binti Ibrahima bina Yusufa ko Afarasima, shine dai kila da yaran su Afarasima, da Larabci kuma Ibrahim. Faqada jami'a malihi, ya rasa dukiyarsa, lan yabqa inda shay'un, ba shi da komai. Hazihi zawjatu hiya allati tas'a, matan nan tasa ita take tafiya kulla yawmin, kullum, fi dalabi ma ya akulu wa Ayuba, neman abin da zai ci. Ta za ta je ta aikatau, ta dan samu abu ta ci, shi ma ta kawo masa. Maka su zalika salasan, ila shekara 3 aka yi a haka, aw sab'a, ko shekara 7, aw 18 sanatan, ko shekara 18. Wannan shi hadisi ma ya zo da shi, Allah Allah shine masa. Fa ajazatil mar'atu, har matan nan ta gajiya, an jami'i ma kanat taqumu bihi, duk abin da take ta yin sa, min al asbab, na daga sababai. Fi yawm min al ayyami, wata rana zahabat ila suqi, ta tafi kasuwa, tatlubu lahu da'ama, tana neman ma abinci, falam tajid shay'an, bata samu komai ba. Fa ata ahadun, wani ya zo mata, qala laha, ita da ita, tabi ali shay'an min sha'ariki, sai dai ki siyan min da wani abu na gashin ki. Faqata shay'an min sha'ariha, ta yanke wani abu na ga tana da irin zankon gashi, wannan kitso bai zubo ba. Wa ba'atu lahu, ta siyan masa. Washtarar da amal li Ayuba, ta sai abinci ta ka Ayuba. Fa qala laha, sai Annabi Ayuba ya ce da ita, hazal mushtari, wannan abincin da kika siyo. Da fa qala lahal mushtari, wanda ya siyan mata da abincin, dama sun santa, sai ce da ita, zaujiki, mijinki ɗin nan, inna ma abada rabbas sama'i, abin da yasa ya bauta ubangijin sama, gashi na ubangijin sama bai ji kansa ba, duk bala'i ya same shi. Da ya zo ya bauta wa rabbul ardi, ubangijin ƙasa da mu muke bauta, duk ga gumaka a ƙasa, amma duk ga ubangijin ƙasa ya bari ya tafi wani shi rikici, wani rabbul sama'i zai je ya buga, ga bala'i nan ya same shi, rabbul sama'i ma ko kallon sama baya yi, duk ga baki ɗaya rasa ma yanda zai ka gani ko. To dama wai ba wani bala'i ne yake damun bayan Allah ba, irin wayannan maganganu. Shi shaytani ya san inda zai faɗi wata magana sai ya tunzuro zuciyanka. Lan yadurrukum illa aze azan nan to jinta ake. Wala tasma'una min allazina utul kitaba min allazina ashraku azan kasira. Dama azan jinta ake, cutar baka da ake cewa. Dama shi yafi cutar bayin Allah. Bali haza wa qa'a fihi ma, dan haka abin nan da ya same shi ya same shi. Fa atat ila, to kuma ka san mace, duk da dai ta san dai wannan zancen banza ce, ya gidan annabta ce. Fa atat ila Ayuba, ta zo Ayuba. Wa Ayuba kana ma shiddatil hali, Annabi Ayuba tare da tsananin abin nan da yake ciki, la tatihi bi da amin, ba ta zuwa mar da abinci illa sa'alha, sai ya tambaye ta, min aina haza, ta ina kika samo shi, ya aka ya aka, saboda tsabar tsantsenin annabawa. To hatta ya ce ya kana annahu halala, har ya tabbatar cewa halal ne. Falamma atat hazihi mar'ata, yayin da wannan mar'atu mata ta zo, Sa'alaha, sai tambaye ta, min aina haza da ta ina kika samu wannan abinci? Aka baratu, sai ta bashi labari annaha ba a shay'an min sha'ariha, ai gashinta ta siyar. Wa anna ahadan nasaha, kuma wani yayi mata nasiha fa, ya ce ta zo ta gaya masa, anna zaujiki abu da rabba sama, Ubangiji mijinki yana bauta ubangijin sama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta gaya masa, bayan ta gaya masa gashinta ta siyar min sha'ariha, wa anna ahadan, kuma ta gaya masa wani fa yayi min nasiha, gashi na zo in gaya ma, ya ce min anna zaujaki, mijinki ya abu da rabbas sama'i wa yatruku rabbal, yana bauta ubangijin sama ne ya ban na ƙasa. Ai fa shi kenan fa annabin Allah ya fushi, duk da wannan annabi Ayuba ya fushi. In ta na amila da ayi, to abincin ba zan ci ba, kuma ni za ki zo ki gaya an bauta wani Ubangiji, ke ashe mahaukaci ce, ba ina zaton kina da hankali duk gaba ki da, to wallahi sai na miki bulala 100. Allahu akbar. Ana cikin wannan hali ko ya zai tashi, sai na miki bulala 100. Fakar da ta ɗulubu shi an aka ta to ya haƙuri, an gama yanzu wannan abin shi, bari je nemo ma wani abun kuma. Ta fita ta je ta nemo ma wani abun kuma ya ci. Fakar da ta ɗulubu shi an aka ta fita ta nemo ma wani abu. Wa fi zalika alwaqti, a wannan lokaci kuma marra ba'dun min al'ada'i. To wannan fa duk waye ƙarshen ma lamarin ne, an gama wayannan shekaru kuma ka san kuma Allah ya kawo sababin kuma wani abu zai faru, sai wannan Allah ya kawo kuma sababin zai warke. Wa fi zalika alwaqti, wannan lokaci kuma da ta fita a cikin wannan abu, marra ba'dun min al'ada'i, wayansu daga cikin makiyansa kuma suka shige, makiyan Ayyuba bihi, wasaru yushmituna alai, kuma suka yi mata dariya gangan ku ana yi mata dariya. Da ya dame mu malamai shi wani annabi kaza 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 ne, yanzu Allah ya jarabe da cuta kuma duk mun huta, ba kuma ma yanzu ta kansa ma ike yi, ta kansa ma ike. Wa shamatatul a'da'i, dariyar makiya, ashaddu ala awliya illahi, tana da tsanani a zuciyar waliyan Allah. Duk da dai suna haƙuri da abubuwa da annabawa duka baya, amma wani zuwa ba sa iya, annabawa da waliyai ba sa iya daure dariyar maki, dariyar maki min kulli shay'in, daga kowane abu. Falamma sami abi shamatata a'da'i, yayin da Ayyuba ya ji wannan dariya ta makiyansa ɗin nan, talaba min Allah tabaraka wa sai ya nema daga Allah, anni masani yadurru, Allah tsanani ya same ni, ya shafe ni, wa anta arhamur rahimin, kai ne mafi jin kan masu jin kai. Ra'al adaba, ya kula ya kiyaye ladabi fi du'a'ihi, a cikin addu'arsa. Da haka ake so in zaka addu'a ma kuma kai kiyaye ladabi, kai ma kai wa Allah ladabi a ciki. Duk abin da za ka gaya masa ya sani, to kai ka faɗi hikima, in ba za ka iya ba faɗi addu'o'in Qur'ani ga suna, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaba. Kuma ikon Allah, Allah ya sa mana cikin ba wani hali da zaka shiga sai akwai wani hali da wani annabi ya shiga ya faɗi wata addu'a. Gashi nan, in zalunta kanka kai, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. In cutacce, rabbi inni masani yadur wa anta arhamur rahim. In kowane irin hali ka shiga dai akwai wani wanda ya shiga da in makiya ne suka baka tsoro, suka baka hasbunallahu wa ni'mal wakil. To ko ufawuda amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad fa waqihu Allah sharra ma. To duk dai gashi nan, kowane irin hali ka shiga Allah ya ba da wani misali na wani bawan Allah da ya shiga irin wannan, ga abin da ya roƙa a cikin Qur'ani. To shikenan ya yi wannan addu'a, ya kula da ladabi. Lan ya dulub rafa a shiddati, bai ce a ɗauke ba, inna ma ƙala, ya ce da Allah kawai masaniya shakawa, Allah wannan tsanani ya same ni. A cikin ya ce tsanani ya sami masaniyar durru anta arhamur, abin da ya faɗa kenan. Fastajabna lahu, Ubangiji ya ce sai muka amsa masa du'a'ahu, addu'arsa. Alim Allah, Allah ya san ma fi binne hazal kalami, abin da yake cikin ƙunshi a cikin wannan magana. Ya sai yanzu Ayuba ya yi ladabi, ya yi komai, ma'ana kaza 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 ya same ni, da rabbi inni masani. To kai ma ko me ya same ka rashin lafiya, din ka faɗi wannan dai, ko ma me dai, Allah ya san yana cikin wannan. Shikenan, fastajabna lahu, sai muka amsa masa. Alim Allahu ma fi binni hazal kalami, Allah ya san abin da yake kunshe cikin wannan magana, mina shakawa da kai ƙara wa ɗalabi da nema. Fastajaba du'a, sai Allah ya karɓi addu'an sa, fakashafna ma bihi.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر.
Sai muka yaye masa, muka amsa addu'ansa. Fakashafna, muka yaye masa ma bihi, abin da yake tare da shi, min durri, na daga wato kunci ɗin nan, na daga cuta. Wa ate Min durrin, na daga cuta.
وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا.
Wa atainahu, muka bashi ahlahu, iyalinsa gabaki ɗaya, kuma Allah ya bashi lafiya, za mu zo. Kuma Allah ya dawo masa da 'ya'yansa, Allah ya taso 'ya'yan. Duk da wannan suna lahira shekara wajen 17, Allah ya taso da su. Allah ya taso da su a zukura mazaje din kullum wal inasa da mata din. Ahyahumullahu, Allah ya raya su. Wa mislahum ma'ahum, da irin su tare da su. Wa kana al auladu salasatan, ‘ya'yan nasa uku ne, aw sab'atan ko bakwai. Raja'u, dukan sai suka dawo, kullu wahidin raja'a ma akillau, kowa kuma ya zo da wani dan uwa daga lahira, shi ma duk dan Ayuba ne kuma. Allah ya aiko ma da wa'yansu kyauta ‘ya'yan ma duk gashi nan duk nasa ne. Raja'a ma akillahu ma kana zahabu, da ko bai tafi da shi ba, amma ga wani wannan fa a ai dan uwana ne, kuma Allah ya ce mu taho duk ƴaƴanka ne, tabaraka wa ta'ala. Ina ruwan Allah. Rahmatan min indina, wannan jin kai ne daga wajen mu.
وذكرى للعابدين.
Kuma wannan gargaɗi ne ko wa'azi ne ga masu ibada, ga masu bauta mana, wa'azi ne ga masu ibada. Nazala Jibril alayhi salatu wassalam, da ya kai wannan ƙara sai na Jibril ya sauka. Wa qala lahu, sai Jibril ya ce da shi, urkud bi rijlika, bugi ƙasa da ƙafarka, bugi ƙasa da haza mugtasalin, ga abun wanka nan baridun mai sanyi Allah ya sako ma da shi. Fara kaza birijili, sai annabi Yaqub ya shura kafarsa, fana ba ainani, sai idan ruwa guda biyu suka bulbulo, ainu ma'in haratun, ruwan zafi, wa ainun baridatun, da ruwan sanyi. Faqala lahu, sai Jibril ya ce da shi, 20 min al-ma'il barid, sha ruwan sanyin nan. Bashari ba, sai ya sha. Fakara da min baɗani kulli illatin, dukkan wannan cuta ya ta fita daga cikinsa duk gaba gida. Iktasil min al to i wanka da wannan na zafin. Faktasala, sai ya wanka. Faraja a kama kana Ayuba, sai ya koma kamar yadda yake da kai, ya fi dama kyau, ya fi dama kyau. Wa kana min ajmalin nas, ya kasance daga cikin mafi kyawun mutane. Sai gashi ya dawo da kyan nan nasa. Fa ahayallahu iblahu, Allah ya taso raƙuman nasa, wa baqarahu, da shanun nasa, wa ganamahu, da tumakin nasa, duk Allah ya taso mar da su. Wa ahaya auladahu, Allah ya raya mai iyalansa kuma, wa mislahu ma'ahu, da irinsu tare da su. Yana da fili da yake shanya hatsinsa in yayi noma, yana da filin da yake shanya hatsi, filin da yake shanya dawarsa, alkama su, da filin da kuma yake shanya kuma kayan gona su tumatir su waye, duk wannan dai kayan miya kuma duk inda ake baidaru shine wajen shanya abubuwa. To yana da wayannan filaye. Allah ya hori kuma girgijiya ta zo ta yi ruwa inda yake shanya hatsin nasa, girgije ya zo ya ruwan zinari, yadda aka cika shi da zinari. Sai aka cika inda yake shanya kayan miya kuma aka zo aka yi ruwan azurfa, yadda aka cika shi da azurfa, duk ga su nan. To Allah ya horon wannan ko wato wa ahya auladahu wa mislahum ma'ahu wa amdara lahu min az-zahab, Allah ya mar ruwan zinare fi baidarihi, a wajen shanyar abinci, kayan abincinsa, allazi kana yanshiru fihi tamra, inda yake shanya dabinansa. Nazalar sahabatun, girgije ta sauka, tumdiru zahaban, tana ruwan zinare fakat, hattam tala albaidaru, har sai da wajen shanyan nan ya cika, minad dananiri, na daga zinare da azurfa. Wa ba'da zalika, ya zo kuma ya ga wannan irin alheri da Allah ya, wa ba'da zalika, ba haka kuma khalaqa Allahu zahaban, sai Allah ya halicci zinare ala suratul jaradi, a bisa sura fara. Kaga dan goyon da yake tasowa fari su cika daji duk gaba gida, sai Allah ya yi fari kuma na zinare duk gaba gida, ga sunan kuma sun taso masa. Kuma annabin Allah ya dinga bin su yana bugewa yana tarawa, ya dinga bin su yana bugewa yana tarawa ko yawa. Wa ba'da khalaqa Allahu zahaban ala suratul jaradi yadiru hawlahu, yana tashi, fa ya'kuzahu, annabi ya dinga wannan annabi Ayuba ya dinga kama, wai ta'alu fi jebi, yana zuwa sa aljihu kuma suna yana tara. Sai Allah ya yi wahayi, amma laka gina yanzu Ayuba, duk wannan wajen shanya ɗin nan da na cika ma shi da zinare, sai ka kama wannan, sai ka kama waɗannan kuma zinarai na fara ɗin nan. An haza ƙala, sai ya ce, ya Ubangiji, la gina li an baraka, wannan albarkar ka ce Allah, ba za mu ga albarkar ka mu ƙyale ba. Allah kuma ka ba mu wannan albarka, barka annabi sallah, ka kiyaye mu daga ibtila'i. Kaga yadda aka sha wuya diga baki da Allah ya dawo mana da duk alkhairai, ya buɗa mana duk alkhairai, ya kiyaye mu daga dukkan bala'i. Barka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Faraja'atil mar'atu, shikenan mata duk bata nan ta shiga gari kuma tana can tana neman ɗan abin da za a ci, bata san ga arziki nan kuma a gida maya maya ba. Faraja'atil mar'atu fasarar ta basa an Ayuba, ta dinga duba Ayuba. Wa kullama marar bi hadha ar-rajul ja, duk lokacin da ta shige shi kuma yayi shiru yana kallon ta, ya ga dai ya za ta gane. Duk inda ta shige da shi fa huwa jalisun laysa bi illatun, ba wani ciwo, ala halatin jamilatin, ga hali mai kyau, la ta'rifu, ba ta gane shi ba. Ta duru, tana kewayawa, ta zabo, ta ji'u, ta tafi ta dawo, hatta sa'alaha man tallo, ita mata ke baiwa Allah, wai ke nema ne? Qalat miskinin, wani bawan Allah mara lafiya da yake kwance a nan wajen, bawan Allah mara lafiya da yake kwance a nan wajen, taraktu na yanzu yanzu na tafi na bashi na shiga gari. Falan ma ta'ammala, yayin da ta kula ta ga kuma yana murmushi yana dariya, alima annal mutakallima ayu, ta san cewa kuma Ayuba ne. Fa waqa'at alai, ta afka masa. Qala alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tafiyar da bala'i, zahabal bala'i, ya tafiyar da wannan bala'i. Atallahu bi khairin, Allah kuma ya zo da alkhairi. Haza Ayyubu, wannan shine Annabi Ayyuba alayhi salatu wasalam, min ahli maqami sabr, shi yan maqamin haƙuri, su yan hadarar jalala ne, yan maqamin haƙuri ne. Wa shukuri, da godiyan ma duk baki ɗaya jami'a Allah ya haɗa ma duk baki ɗaya. Li'annahu tuliya, domin an jarrabe shi, fasabara, sai ya haƙuri, wa udiya, aka bashi kuma fashakara, sai ya gode, aka bashi kuma sai ya gode. Shi an yi shi kabarinsa yana nan a Hauranu ta Suriya, yana ƙasar Siriya yanzu. Wurare da yawa dai ana cewa kaburburansa ne, amma dai ya fi dai ga inda ya rayu shine Siriya. Da rijiyar da kabarin matar da waye duk suna nan duk gabaki ɗaya da nasa. Yawwa. To wannan shine Annabi Yusuf Ayyuba alaihi salatu wassalam.
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل.
Wazkur, ka ambaci Isma'ila, Annabi Isma'ila alaihi salatu wassalam, wa qissati sabarihi, da kissa haƙurinsa shi ma alal zabahi, a bisa yanka. Da aka faɗi wannan mai haƙuri kuma sai aka Isma'ila aka raba duk gaba, duk da ba wani ba zamani ɗaya suke ba, ba kusa ba ma. Wai Allah da dama Allah tabaraka ta'ala zai faɗa dukkan su masu haƙuri ne. To shi ma Annabi Isma'ilu ka ambace shi, dan shi ma an jarrabe shi da yankawa kuma ya yi haƙuri. Wa Idrisa, ka ambaci Annabi Idrisa alaihi salatu wassalam. Wa Zalkifli, ka ambaci Zalkifli.
كل من الصابرين.
Dukkan su waɗannan da muka faɗa suna daga cikin 'yan haƙuri.
وأدخلناهم في رحمتنا.
Mun shigar da su fi rahmatina, cikin rahaman jin kanmu.
إنهم من الصالحين.
Dukkan suna daga cikin managartan bayanmu, suna daga cikin annabawa. Sai zai zo Zalkifilin nan ne, wayan sun ce annabi ne tunda aka kashi cikin annabawa da hikaya su duk gaba gida. Wasu wani ce a bawan Allah ne wanda bayan Annabi Shamwili ya tsufa, shi Annabi Shamwili ya ce wa zai gaje ni, na tsufa dai kuma ba a naɗa wani annabi ba, to wa zai gaje ni? Amma ya yi abu wajen uku: ya dinga yin azumi da rana kai ya ci, ya dinga yin sallah da daddare kai ya bacci, kuma ya haƙuri kai ya fushi. To in wanda zai gaje ni sai ya ɗau waɗannan abubuwa guda uku: azumi da rana, sallah da daddare har gari ya waye, sannan kuma in ba laifi da ranar ya yi ta baccinsa bai dame mu ba, sannan kuma kai ya fushi duk abin da ya faru. Shi Annabi Shamil ya ga in mutum ya yi wannan to zai iya ɗaukan shugabanci. To sai Zulkifil ya tashi ya ce ni zan iya. Annabi da ya bai magana ba. Gobe ma ya kuma faɗa, duk Bani Isra'ila ba wanda ya ce zai yi. Shi wannan ramame ya kuma tashi ya ce shi zai yi. Annabin nan da ya shiru har rana ta uku ya kuma tashi zo shi kenan ya ɗauki. Shi kenan kuma ikon Allah ya ɗauka da cikawar mukami abin da yake nema. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya sa masa wanda ya wato jibinci lamarin wannan annabi kuma ya cika. Ila kuma ya jibinci lamarin mutanensa duk gaba ɗaya, jama'ansa duk gaba ɗaya, bawan Allah ne ya jibinci lamarinsu, ya tsaya musu da lamarinsu, ya zama musu alƙali, ya yi musu hukunci da adalci da kaza duk gaba ɗaya. To Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi kissa Ismail alayhi salam kuma ya faɗi haƙurinsa. Wannan zancen yankawa ne. Kissa Annabi Ismail alayhi salatu wassalam reshe ta kissa Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, cewa Sarkin Misira, kamar yadda muka faɗa, bayan ya ƙwace Saratu sabida kyanta, an ce Annabi Yusuf ɗin nan jikanta ne. Kyan Saratu Allah ya san wani abu daga ciki. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Saratu nan ‘yar babban Annabi Ibrahim ce, ana kaman abokiyar wasa ce ta Annabi Ibrahim. Wannan wata faɗa. Wata faɗa kuma ita ma ‘yar wani sarki ne na wani gari a cikin yawa-yawan Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya zo ya tarar garin ana ta rikici da ita, ita da ubanta. Sarkin ya ce sai ta yi bautar gunki, ta ce ita wallahi ba za ta bauta wannan abin da bai ji bai gani ba. Bata san dai kowa za ta bauta ba dai, amma ita wallahi ba ta bauta ko wannan abin ba. A nemo wani abu dai. A ba wannan ba. Rikici ya kaure da uban ka Annabi Ibrahim ya ce wannan ƴar uwata ce mai tauhidi. Wannan ƴar uwata ce, dan haka ya ce ƴar uwarsa ce. Ma'ana ƴar uwarsa ce mai tauhidi irin nasa daga Allah. Da namiji ne annabi zai zama. Ko ita ma wata kudu ba kanta ce, to Annabi Ibrahim ya aure ta, ita Saratu ɗin nan. To dama ba ɗauki dama mun rasa yadda za mu yi da ita. Ba da haka ba za su ba shi ita ba. To wannan kenan, ita ce Saratu. To suka zo Misira a yawa-yawan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu, hijirorin nan da ya dinga yi, sarkin Misira na wannan lokaci ya ganta, ya ƙwace ta. Ya ƙwace ta. To an ce Allah ya mayarwa da Annabi Ibrahim gidan sarkin gaba ɗaya kamar gilas, don kai yayi wata tuhuma, yana ganin duk abin da aka yi. Sarkin ya yi yanda zai shafa jikinta sai ya kame kawai ya faɗi. Har ya ce dai wannan mai sihiri ce aka kawo masa. To kuma malaman fada suka gaya masa kuma ba mai sihiri ba ce. Mijin nan nata duk da dai bai tafi da addinin nan ba, amma ya ce shi annabin Allah ne. Ma'ana sama tana kare su duk gaba ki da baiwa Allah ce. To sai sarki ya mata kyautar baiwa, ita ce Hajaru, baba Annabi Isma'ilu. Sarki ya bata kyautar baiwa, ya bata alherai da yawa, ya ba Annabi Ibrahim din ma dukiya mai yawa, ya ba wa Annabi Lutu da yake tare da shi dukiya mai yawa ƙwarai da gaske. Sarki ya ikon Allah, haka suke masu alheri. Haka sarkin Misra Muƙauƙis ma shi ma haka ya aiko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukiya mai yawa, da dukiya da kum na taza kai da abubuwa da duk irin wannan, da likita da alfadari da abubuwa da yawa sarkin Misra ya aiko masa, da Mariyat da Sirina da Mariyatul Qibtiyya. Wayannan bayi guda biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam riƙe Mariyatul Qibtiyya, ya ba Hassan bin Sabit Sirina, mawaƙinsa, ya ba mawaƙinsa Sirina duk gaba gida. Shi Abubakar Sota radiyallahu ta'ala anhu ardahu annabi amin, ya yi wa mai yi diwani aure. To mai diwani yana kanta sai ce karanta, ya baka mace ta duniya ma zai baka hurul inu. Radiyallahu ta'ala anhu. Ce ya baka mace na duniya ma zai baka hurul inu ma. Karanta. To haka manzo Allah ya yi wa Hassan bin Sabit dinsa, shi ma mai diwaninsa ko mai mawaƙe, manzo Allah ya bashi Sirina, ya ɗau bohol gidan ruwa, jibi dai biri ha'a, jibi dai tsananin rashin ruwa irin na wannan zamani, amma manzo Allah ya ɗau gidan ruwa ma gaba ɗaya ya bashi kyauta duk gaba ki ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. To haka sarkin Misra ya ba Annabi Ibrahim wannan. To shikenan, Saratu ɗin nan ta daɗe bata haihu ba, shekaru wajen nawa bata haihu ba. Annabi shekara wajen 80 da wani abu, Annabi Ibrahim ya kusa 100, bata haihu ba. To ya ta masa, to Ibrahim, tunda ban haihu ba, kaga bai wannan ta da sarki ya bani, na baka ita, na baka ita. Shikenan, ikon Allah, nan da nan sai ga baiwa ta yi ciki. Ai fa ita kuma ta ga yanzu ita ma ta zama mai gida kawai, ta zama uwar ɗa. Ke baki haihu ba ma gaba ɗaya, yanzu ma mun ƙwace gidan, mun ƙwace gidan duk gaba gida. To fa sai ta so mai wa Saratu abubuwa. To hankalin Saratu ya tashi, ga kuma kishi kuma ya taso. To har ta gaya wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam, kaga Hajara ga abin da take wa. Sai Annabi Ibrahim ya ce dama baiwa ki ce, ni kyauta kika bani, kuma yana rarrashinta yana lallabata, na mallaka miki, na mallaka lamarinta gare ki, yi mata hukuncin da kika ga dama. To Hajara ya ta ji tsoro, ya za a danka ta a hannun, duk da dai uwar gidanta ce duk gabaki ɗaya. Sai ta ji tsoro, sai ta gudu. To sai mala'ika ya tare ta, ya ce kar ki ji tsoro, koma, koma, ke ɗin nan Ke ɗin nan babba ce a wajen Allah, kuma za ki haifi ɗa sunansa Isma'ilu. Sunansa Isma'ilu. Ɗan nan da za ki haifa zautacce ne ga jama'a, ba wanda yake da hannu a kansa. Zautacce kamar dabbar daji wadda ba iya kama, Allah bai sakare ta ba, Allah bai sakare shi ga jama'a ba, zautacce ne, ba wanda yake da hannu a kansa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi sarauta da iko da ni'ima da jama'a da mataimaka da mulki akan jama'a. Duk Allah ya bashi wannan. Duk Allah ya bashi wannan. Sannan duk wata ni'ima da duk wata albarka da jama'a suke tare da ita albarkacinsa ne. Kuma zai mallaki duk garuruwan 'yan uwansa. Wannan ita ce bishara. Duk malamai sun ce wannan bishara lalle ta Annabi Ismaila ce, amma ta jikansa ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan Annabi Muhammadu ne, zautacce ne a cikin 'yan uwansa Maka. Duk sai da ya ce da duniya, ya ayyuhal kafiruna, duk duniya ku kafir. Akwai zautuwar da ta fi haka? Duk sai da ya haka sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya bashi sarauta din, ya bashi iko din, ya bashi ni'ima din, ya bashi jama'a din, ya bashi mataimaka har tashin kiyama. Dukkan mu ma nan mataimakansa ne sallallahu alaihi wasallam. Har tashin kiyama kowa ma ansarun manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To wannan da haka malamai suka, sannan kuma duk wata ni'ima da aka gani albarkar waye? Albarkarsa. Sannan kuma duk Allah ya mallaka masa duniya duk gabaki ɗaya, duk Allah ya mallaka masa komai. To wannan malamai suka ce wannan bishara da mala'ika ya yi wa Hajara ɗin nan bishara ce ta Isma'ilu ce, amma kuma ta jikansa ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sannan kuma wa bashara Allah Ibrahim alaihi salatu wasallam, Allah ya wa Annabi Ibrahim bishara shi ma. Ibrahim ka yi haƙuri, a san dai yadda za a gyara. A wannan fa ba wasa ba ce ba fa, duk da baiwa ce fa, ba babba ce fa. Tana da albarka, za ta haifar ma ɗa mai albarka wanda za mu yaɗa zuriyansa har ta cika duniya, har ta cika duniya zuriyarsa. Kuma za a haifar masa a cikin zuriyarsa za a haifi 'ya'ya 12 masu girma, masu albarka. Zan sanya shi shine shugaba ga dukkanin al'ummar duniya, shi wannan ɗanaka. Wa haza aidan, wannan ma malamai sun ce bishara Annabi Muhammad ce sallallahu alaihi wasallam. Bishara Annabi Muhammad ce sallallahu alaihi wasallam. Wannan ‘ya'ya 12 a cikin wannan zuriya da manzo Allah da aka yi wa Annabi Ibrahim cewa Annabi Ismail zai samu, malamai sun ce shine hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Abdul Malik bin Umair ya rawaito shi daga Jabir bin Samurata. Hadisi ne mai hanyoyi da ma'anoni da kaza kaza, amma yana daga ciki dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yakunu 12 amira, za a yi sarki 12 a cikin al'ummar nan tawa. Sun maƙala kalimatan, sannan da ya faɗa sai Laraba duk suka ji, bare Ƙuraishawa sai suka ji daɗi, suka yi kabbara, da Ƙuraishawa suka ji daɗi. Shi mai rawaito hadisi ya ce saboda wannan hayaniya da suka yi ban ji na ƙarshen ba, me ya faɗa? Sun maƙala kalimatan, sannan ya faɗi wata kalma lam a fahama, amma ban fahimce ta ba. Fasa altu abi, yadda muka da gida na ce baba, ni fa na ji Annabi ga abin da ya ce, amma kuma gashi an yi kabbara an yi kaza, ban gane me ya ce na gaban ba. Ƙala, sai babansa ya ce ya ce kulluhum min Quraishin, dukkansu daga Quraishawa ne, su wa'annan shugabanni dukkansu daga Quraishawa ne. To wannan ya zo a cikin Bukhari da Muslim da dukkan masu abu. Ruwayar Ahmad bin Hanbali kuma la yazalu hadha al-amru qa'ima, wannan lamari ɗin nan ba zai kushe ba, yana tsaye lafiya kalau, ko na addini ɗin nan yana tsaye lafiya kalau. Wa fi ruwayatin, a wata ruwaya kuma azizan mabuwayi, hatta ya kuna 12 khalifata, har sai an yi khalifa 12, kulluhum min Quraish, dukkan su na Quraishawa ne. Shi kuma Ahmad bin Hanbal ya fito, to an fitar da shi da abu. To wannan hadisi Ya wahalar da malamai wajen fassara. Yana daga cikin hadisai mai yawa da ya wahalar da malamai wajen fassara. Su waye wa'annan kalifofi 12? Kuma haka mala'ika yawa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam bishara cewa a cikin 'ya'yan Isma'ilu za a samu shugabanni 12. To shine aka ce wannan bishara ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su waye wa'annan? Wayan suka ce da kalifofin nan guda huɗu, yanzu ga kalifofin nan guda huɗu, ga Sayyidina Hassan kalifo na biyar a ciki, ga Umaru bin Abdul Aziz na bakwai, na shida a ciki. To ina ragowa? To suka ce ragowan nan kiyama ba ta tashi ba sai Allah tabaraka wa ta'ala duk zamani ya kawo wani mazamani ya kawo ɗaya a ciki mashhuri, wani zamani ya kawo ɗaya a ciki, har tashin kiyama dai ya zama 12n nan sun haɗu. Wani suka ce mun ana nufin a zamani ɗaya, ana nufin a zamani ɗaya za a iya samun 12. Kaga ga misali zaman ga Abdullahi bin Zubair, ga Abdulmalik bin Marwan, ga waye, ga kaza kaza. To wayan suka faɗi haka. To nan kuma shauran yan uwan shi'a su ma suka samu shiga, suka ce a duk ma ba haka ma ake nufi ba, ana nufin zuriyan ma manzo Allah sallallahu alaihi. To amma yanda hadisin ya zo, manzo Allah ya fi kowa sanin cewa 'ya'yan gidansa. Ma'ana wai wannan ba wai mun ce ba su faɗi daidai ba, kowa ra'ayinsa yake faɗa, kowa so yake in ya gama shiga ya shiga, kowa so yake in ya gama shiga ya shiga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai sarki 12 ko khalifa goma dukkan su Quraishawa. Quraisha ba Quraisha wannan ba su ne ƴaƴan Abdul Muttalib ba ma. Quraisha wannan yanzu duk kabilan Makka ma tun daga Qusay bin Kilab duk gaba da su ake cewa Quraisha. Duk so bani su sai na Abubakar, bani Adiyu, bani waye, ba duk Quraishawa ne na Makka. Su yanzu gidan manzo Allah sallallahu alaihi sunansa Banu Hashim, Banu Hashim, amma a cikin Quraishawa su ma Quraishawa ne amma Banu Hashim. Da yanzu manzo Allah sallallahu cewa ai duk kalifofin nan 12 Banu Hashim ne, ai ga yanzu Quraishawa sai su matsa. Ko ku da ya ce yanzu duk kalifofin nan 12 Banu Abdul Muttalib ne, to su ma a cikin Banu Hashim din akwai kuma keɓanta, kuma Allah ya zaɓa daga Banu Hashim kuma Banu Abdul Muttalib. Da yawa manzo Allah zai yi wani rabo ko ya kaza, wani ya zo ya ce to in ka ba wa na ma ai mu ma ƴan gidan su wane ne, ya za ka hana mu, za ka ba. To yanzu akwai da manzo Allah ce wannan kalimomi duk gaba ɗaya Banu Abdul Muttalib ne, to yanzu kuma sai Banu Abdul Muttalib su ce to yanzu ku Banu Hashim kuma ku matsa, Qurayshawa ku matsa, Banu Hashim ku matsa, mu yanzu Banu Abdul. Da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk guda 12 na ahli baiti ‘ya'yan gidana ne, waye sai ce wani abu? Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce duk Qurayshawa ne. To ya ga yanzu akwai mashiga. ‘Yan uwanmu da suka ce ma'ana ‘ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama guda 12 na ake faɗa, to wannan ra'ayi ne, fahimta ce, sun yi daidai a fahimtar su, amma kuma karatu ba yana nan bai ba su ba. Qurayshawa aka ce, kuma duk waɗanda suka dinga mulki ɗin nan da Umayyawan da kaza, duk wanda suka da sayyidina Abubakar ɗin da ya mulki Banu Zuhra, da Sayyidina Umar ɗin da ya mulki Bani Adiyin, da Sayyidina Usman ɗin da ya mulki Banu Umayya ɗin, da Sayyidina Ali da ya mulki Bani Hashim ɗin, da Muawiya da ya karɓi sarauta kuma Banu Umayyata ɗin, da Abbasa da kuma Muawiya ya rasu, da kuma Marwan bin al-Hakam kuma Umayyawa sharrin tsiya da suka karɓa, sannan da Abbasawan da suka faɗa kuma Banu Hashim ɗin, wayannan kowa yana takaman mun Qurayshawa ne. Me sai na Abubakar ya ce abun nan fa Laraba ba su yarda ya fita daga Qurayshawa ba. Laraba ba su yarda da barwa Qurayshawa nasu ne kila saboda wannan hadisi. To haka duk har yan uwanmu din sun yarda da wannan ruwaya, sai dai kuma suka kuruta suka ce a 'Ya'yan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake. To su ma din bismillah ku ƙirga mana, sun kirgo. Yanzu muna da wayannan yan uwanmu shi a 12 sun kirgo tun daga Sayyidina Ali taho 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 har zuwa shugaban Mahadi, sun ya kirgowa. To wannan su kadai ne mazhabar su ce kadai da suka kirgo. Akwai wanda ba su yarda da wannan kirgen ba. Akwai wanda akwai Sayyidina Isma'ilu dan Ja'far Sadiq, akwai shi a ciki, shi ma akwai. Shi a Zaidiya ba su yarda da wannan taron ba ma gaba ɗaya ba su. Sun ce duk wanda ma bai ɗau takobi ba ƙarya yake, ba khalifa ba ne. Duk wanda ma bai ɗau takobi ya mutu yadda kakan sosai ne ya rasu ba ma ƙarya yake, ba ma wani khalifa ba ne. Haka suke tafi. To ma'anar wannan magana ba wai dan a rigima ba ne, wai dai mu zama muna wayayyu, ba wanda zai zagi wani. In sun ce ahalus sunnati kun kasa faɗan su, i kuma ɗin ai da kuka faɗa ai ba ku iya, ba kowanne ne yadda a cikin naku ba. In sun ce amma ai ga babbar jama'a wadda ta faɗi 12, to ai kuma da kuka faɗi 12 har yau na 12 bai cika ba, kun ce sai tashin kiyama. Su ma ahalus sunnati sun ce ragowar 12 har nan tashin kiyama da za a cika, duk dai ba wanda ya ce ma'ana, Duk dai ba wanda ya ce. Ala ayyi halin dukkan mu muna. To kuma akwai a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'anda za a naɗa su jama'a su tara musu. Kukan wa'annan shugabanni da kuka yadda wa'annan duk kudubai ne, sai na Allah, sai su suka san cewa waliyai ne, su ne masu zamani ko su ne masu kaza kaza, su ne wa'annan sharifai manya. Amma dai sarakuna masu takobi, sarakunan yanka kaza kaza ga su, har wa'annan waliyai su da kansu. Sayyidina Ja'far ya ce tun da kakanmu Sayyidina Hussein ya mutu a fagen daga, duk wani daga cikinmu da ya tashi ya ce zai kawo mulki zai mutu, sai dai in Mahadi ya bayyana, shi kadai ne yanzu wanda zai ma'ana kaga duk ba su da ba wani wanda ya tsaya wa mulki. Wannan abu gar da gar ne gaskiya, ba wai kin kowa ko kaza kaza, wayannan dukkan su shugabanninmu ne, dukkan su shugabanninmu ne. To ba wai kin kowa ba. To wayannan duk su ne, ba wani wanda ya tsaya da mulki ko ka bayin Allah ne a cikin bautan Allahnsu da kaza, sai dai kowa yana son su yana kaza kaza, amma duk suna ƙarƙashin shugabanni duk gaba ki ɗaya. To wannan shine magana. To wayannan kuwa kalifofi ne duka. Wayan suka ce a'a, ana nufin kalifofin Banu Umayya ake nufi. Ai to ai in su din ma ake nufi, ai su 13 ne. Suka ce a cire Marwan bin al-Hakam, sai dai an cire Marwan bin al-Hakam to 12 sun faru. To su ƴan uwan shi suka ce to wayannan fasikai ga wanda suka kashe ka. To dama shi mai Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen juma'a, duk wanda ya bar juma'a falahu imamun adilun aw ja'irun istighfaban bi arda. Shugabanci ba sharadi ne shugaba sai ya zama mai tsoron Allah shi a kansa, wannan tsakaninsa ne da Allah, ya zama dai mai adalci ga 'yan ƙasa. Da haka shugabanci yana tsayawa da kafiri, amma bai tsayawa da azzalimi ko musulmin ne. Kafiri kafirci can tsakaninsa da Allah, amma in yi adalci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisin da akwai maganganu a kansa, yana godiya ga Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ya taso da shi, an haife shi a zamanin Kisra, wani mai adalci, ba wannan Kisra da sahabbai suka yi zamani da shi aka kaza kaza ba, akwai sarautar ce haka, amma zamanuka da yawa. To sanin wannan abu yana wajen Allah. Mun girmama dukkanin waɗannan shugabanni 12 da sharifai suka faɗa, duka ba mun girmama su, mun yarda da su. Mun girmama duk abin da waɗannan malamai suka faɗa na zamani da abu, shi ya fi ma a zahiri, shi ya fi ma a zahiri, kowanne yana da hanyarsa. To wannan shine bisharar da kaza. Amma wani wanda zai cika da buguzun ya ce ko kukun ka yanda mutanen ahlus sunna suka kasa tattarawa, suka kasa tattarawa, su ma dai ba su tattara ba har yau, ba na 12 da baki ɗaya. An ce an yi shi amma yana koyar radiyallahu ta'ala anhu kaza kaza. To ma'ana dai babu kaza duk ga baki ɗaya. To wannan shine maganto a cikin 'ya'yan Annabi Isma'ilu ɗin nan za to kuma duk cikin 'ya'yan Annabi Isma'ilu aka ce Larabawa ka kaf 'ya'yan Annabi Isma'ilu ne duk ga baki ɗaya. Ma'ana dai har yau ba wannan, duk da dai an ce wannan bishara Ta tabbata a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine yayin da Hajaru ta haifi Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, kuma abu ya tsanani, har Saratu ta yi rantsuwa da Allah sai ta yanke mata gaɓoɓi guda uku. Sai ta yanke mata gaɓoɓi guda uku. To Annabi Ibrahim ya ce, to yanzu yanda za a yi, ku huda mata kunne, huda mata kunne ɗaya, ki huda mata wannan kunne abu. Wata ruwaya, ki ɗan yanke wani abu kaɗan daga gabanta, kamar kaciya da ake yi ta, to ya isa, rantsuwar ki ta karɓu. To abu dai ya zafi, Allah da ya ba shaka ga Ibrahim, ɗauke suka bar ƙasar da su, ɗauke ta. To Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ɗauke Hajaru tun daga Baitul Maqdis dan a ɓoye ta, aka to sai da aka zo Maka. Tun daga Baitul Maqdis tun sai da aka zo Maka. Ita ce farkon wanda ya ɗamara ta ja gezar zannuwanta, wai don ta ɓoye hanyar da suka bi ma, kar Saratu ta biyo ta, kar Saratu ta biyo ta. To Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu da wahayin Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo da ita inda Maka take yanzu, inda ɗakin Allah yake. Allah ya ma wahayi, nan ne ɗakin Allah yake, zo ka kawo ta. An kore ta daga wani gida, zo ka kawo ta ɗaki na ni, zo ka kawo ta ɗaki na ni. Ƙofa Allah ta fi ƙofar cali yawa, in wani abu ya rufe sai abu. To an kore ta daga wani, zo ka kawo ta ɗaki na. Kamar Allah yana gaya ma haka. To shi kenan Annabi Ibrahim ya ɗauko su da ita da Annabi Ismail da ‘yar salkar ruwa da salkar dabinansu da ɗan abinci, aka kato har suka zo Maka. Annabi Ibrahim ya zo ya ajiye su gindin tudun Ka'aba. Akwai dai ‘yar Jigawa tudun ƙasa, a cikin kwarin akwai ‘yar Jigawa. Allah ya sanar da shi wannan wajen nan ne ɗaki na, rushewa yayi, ajiye su a nan. Annabi Ibrahim ya zo ya ajiye su a nan, alayhi salatu wassalam. Shikenan kawai ya sallama ya juya zai tafi. Ibrahim, Ibrahim, ta kira shi. Ibrahim, Ibrahim, bai wayo ba. Tausayi kuma. Ce masa, Allah ne ya ce ka zo ka ajiye mu a nan ko kai ka zo ka ajiye mu dan Saratu ta ce kaza kaza? Ce Allah ne ya ce zuwa. Ta ce to ita biyar ka. Ba zai wulaƙanta mu ba. Kama gaban ka, ita ma waliya ce. Waliya, duk wanda ya zauna da wali sai ya zama wali. Duk kaza kaza. Ita ma waliya ce, in dai Allah ne ya ce ka ajiye mu, tafi. Shikenan Annabi Ibrahim ya tafi alaihi salatu wassalam, sai da ya faƙuya daga idansu, ya bar inda ba sa ganin sa. Yi kuma sannan ya juya kuma ya kalli inda ɗaki yake dama, kuma ya kama addu'a, ya kama addu'a. Rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghayr zi zar'in inda baitikal Muharram. Rabbana liyiqimus salata faj'al afidatan nas tahwi ilayhim warzuqhum min as-samarati la'allahum yashkurun. Annabi Ibrahim ya wannan addu'a. Ubangiji, ga wani abu na daga zurriyata, min zurriyati, wani abu na daga zurriyata, na zo na ajiye shi biwadin, a kwari da gaira zizar in ko yabanya babu a wajen. Kai mun wahayi kace zo in ajiye. Da ni ne sai in je wani lambu na Siriya ko wani lambu na kaza in je, amma sai aka in je in ajiye shi a nan. Allah, ko tsiro babu, bare ruwa. Inda baitikal Muharram, amma fa wajen fa ba kan wallasan ba ne, nan ga ɗakinka mai alfarma, ɗakinka yana nan. Wata ni'ima tana bin lamarin Allah ne. Rabbana, Ubangiji, liqimus salata, dan tsaye da sallah, faj'al afidatan minan nas tahwi, sa zuciyar mutane duk ta dinga nufo su, kowa ya ji nan yake so. Dukkan mu musulmi kai, har kowa ma waye sai dai ba zai ba, waye bai son zuwa Maka? Har yau addu'a Annabi Ibrahim ce, duk musulmi yana son ya je ya kewaya Ka'aba nan, bare ka ganta a TV ana ta kewayawa ɗin nan, bare ka ga kaza kaza, kowa so yake tahwi ilai. Warzuqhum minas samarati, Allah ka azurta su daga 'ya'yan itatuwa, la'allahum yashkuruna, ko sa gode ma tabaraka wa ta'ala. Wannan addu'a, duk waɗannan abubuwa da ake kawowa Maka, duk wani ba a nan suke ba. Hatta ruwa, in ka lura duk gari ya kaga tankuna suna kawo ruwa. Duk wannan ruwa da ake ma kawo shi ake, illa wannan Zamzam, shi ko na mu'jiza ne. Amma kagan aka a lokaci ya dan kure, jirgi bai zo ya ɗauke ba, a kwashe. Yanzu aka gidan duk an kukulle masu gidan, ainihin masu hayan duk sun kakkashe famfon ruwa, yaga an soma rigimar ruwa.
Saboda siya suke suma, kawa suke, komai komai gashi nan duk abubuwa. Ba akwai kisa ba, muna ta ba da wannan kisa mai ban mamaki da muna tare da Shehu Dan Shehu Hadi a Makka. Mun daɗe a can da ƙwarai da gaske. To kenan sai ya baki daga cikin Murtaniyawa, su ma mazaunan nan da suka zo, sai ya sa musu shayi. Na fita na nemi na ana, na nemi na ana, ban ganta ba. Da na dawo na yi shayin haka na kai ya ka ya ba na ana, na ce to wallahi kila Annabi Ibrahim lokacin da ya addu'a, kila Annabi Ibrahim lokacin da ya addu'a kila ya manta na ana. Sai matar Allah Shehu wane ne sai la ya yi addu'a ga komai. Sai to ni dai na je ban samu na ana ba. Sai Shehu ya yi dariya, ya san wannan hikima ce, ba wai ana nufin haka abin yake ba. Shikenan aka tafi, dare gari ya waye, gobe da yamma za ma sun ce za su dawo, gobe da yamma sai kuma dawowa. Matar sai ta zo da buhun nana da ɗan dakwanta mai riga ce, Shehu ya ce ina yaron nan naka? Ya ce gashi. Ta ce a kira mu. Ce ta ce to ka san Annabi Ibrahim ya roƙi, ga buhun nana na yayi. Kafin dama na san za su zo, ni ma na fita zuwa neman nana. Ina tako ƙofa ta kafa ta ƙofar gida, dukkan tun da na duba na ana ce ga tana. Alaihi salatu wassalam. Ya annabin Allah a nuna mun yi mun roƙi komai, dukkan tun da na ana ce a kofarsa. Na je na siyo, ya ce ai na gani, ni ma da na fita siyowa na ga dukkan tuna na ana ta cika kantina. Wannan mu'jiza annabawan Allah ce. Sai to wannan kenan, Annabi Ibrahim duk ya roƙan musu komai alaihi salatu wassalam. Shikenan Annabi Ibrahim ya kaɗa kansa ya tafi, ya san addu'a sa karɓaɓɓiya ce, ya san wahayi ne. Wannan yana daga cikin dogaro ga Allah ne. Hajaru ta zauna da Isma'il yaro yana shan nono, ɗan ruwan da suke tare da shi ya ƙare, ɗan dabinan da suke tare da shi ya ƙare, kuma yaro yana jin yunwa har nono ya bushe. Kuma baiwar Allah ta tashi da gudu kuma dan ko za ta ga wani wanda zai taimake ta, ta tashi da gudu ta hau kan dutsen Safa, ta lalle ka ta lewa ta ga kowa, ta zuro da gudu ta hau kan dutsen Marwa, ba ta ga kowa ba, ta hau Safa ba ta hau Marwa duka sai da ta haka sau bakwai. Ba wai in an taho daga Safa a zo Marwa sai an dawo Safa ɗaya ba. Allah ya ji kan wani abokin shi ne babban malami kenan, ya tafi da wa'yan sojoji hajji, ya je zai koya musu aikin hajji mala sai an yi Safa ya zo kan Marwa ya kuma dawa Safa ya ce ɗaya. Kafin su gama bakwai ɗin nan duk ƙarfin nan na sojoji, amma kowa ya yi cikin su. Aka zo ya zo aka zo suka wafa wai aka ce ai ba haka ake yi ba. In an je Safa an yi ɗaya, in an dawo Marwa an yi biyu, in an je daga Safa an je Marwa ɗaya, in an dawo haka. Amma wasu za ka iya abu duk gaba gida. To ta je Safa ta dawo Marwa, ta je Safa ta dawo Marwa, sai da ta yi bakwai. Na bakwai zai ƙare a kan dutsen Marwa, sai ta ji kamar magana. Ita da kanta ta ce da kanta sa ishiru in ji me ake faɗa, kamar zautuwa. Sai ta ji sai mala'ika ce a ni ne nake miki magana, zo ga ruwa a inda ɗanki yake. Mala'ika Jibrilu ne sallallahu alaihi wasallam. Mala'ika Jibrilu ya zo ya caki inda Zanzan yake yanzu, ya caka da kafarsa, shikenan ruwan Zanzan ya bullo. Kila kuma shi Annabi Isma'ilin yaro yanda yake turzawa kafarsa, sai ruwa ƙarar ruwan ta ji, ruwa ya dinga bullowa da ƙarfi. An ce wannan ruwa na aljanna ne, na Kausara ne. Ce to ya aka yi na aljanna ne amma kuma ba shi da daɗi, zarfi da ita, saboda ya biyo ta teku ta Baharul Muhit, ya biyo ta tekun gishiri da kaza kaza, Allah ya kashi nan. Kuma Allah ya haka ne dan ya ga mai sha, dan ibada da ababu ne, ba wani mai daɗi kaza dan ya ga mai sha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce munafiki zai cika cikinsa da shi. Amin sha wuya mal. Muna da Shehu da mala ya sha ya isa. An ce munafiki bai cika cikin sai ruwa ya soma fito ma ta hanci. An dinga shan Zanzan nan. Ya sha, Annabi ya ce munafiki ba zai cika cikinsa da shi ba. Sha sai ruwa ya soma fito ma ta hanci. Allahu akbar, Zanzan kenan. To shikenan ta zo ta gani fa, ai nan da nan dare ta ɗauko kuma ɗan koko kuma ta dinga kamfata tana zuba a cikin abu. Kila kuma da ta ga ya soma gangarewa ta ce Zamzam da Ibraniyanci, zauna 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 a nan.
Tana magana, zauna zauna. Da haka ya zo a cikin hadisin Abdullahi bin Abbas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce yarhamullahu umma Isma'ila, Allah ya ji kan uwar Isma'il, law taraka Zamzam, da ta ƙyale Zamzam, aw law lam tagar, da bata kamface shi ba, min alma'i, daga ruwan, lakanan Zamzama, da Zamzam, da Zamzam ta kasance ainihin ma'ina, idan ruwa ne zai gudu ya gama duniya duk gaba ɗaya. Amma yanzu duk technology an kasa fita da shi daga masallacin, sai dai a yabe shi a mota a kai shi duk inda ka gan shi ɗiban sa aka. Amma dai wai a wani technology da famfo zai ja ko wani abu zai ja, an kasa wannan, saboda baba Annabi Ismail waliya ta ce ya tsaya nan, ya tsaya nan, amma masallacin nan za a tashi ko ina, amma banda nan ba zai je ko ina ba. To Allah ya bata mu'jiza. Wannan ruwan Zamzam mu'jiza ce ba na an yi, duk Turawa sun zo sun auna shi ga baki ɗaya, an ga daga inda wajen ido uku ne, da idan da yake fitowa ta hanyar Ka'aba, da idan da yake fitowa ta kaza kaza. In an fi yawan ibansa ya fi zubowa da yawa, in an fi yawan ibansa ya fi zubowa da yawa. Ga shi nan mu'jiza ce har tashin kiyama ga ta nan. To shikenan ta zauna. Kuma ruwan Zamzam ɗin nan dama Annabi sallallahu abinci ne kuma ruwa ne, ko shi kaɗai ka zauna kake sha ba za ka yi wata ba, ko shi kaɗai abinci ne kuma ruwa ne. To ikon Allah shi kaɗai ya riƙe su. Ikon Allah sai ga Larabawan Yaman da dam ya karye musu suka watsu cikin duniya, Jurhum, su kuma suka sun zo shigewa ta hanyar Maka, suna ta neman da za su je kuma su zauna inda da ruwa da tumakin su. Sai suka hango tsuntsaye suna shawagi, suka ce tsuntsu duk inda ga tsuntsu yana shawagi, in ma mushe ne a wajen, in ma ruwa ne a wajen. A biyu tsuntsu yake shawagi, in ma dai mushe ne, wannan ƙasar kwa ba ruwa kwata-kwata, kaza kaza. To a gangara a gani. Suka gangara suka ga rijiya da mace da yaronta kaza. Suka ce wannan ya isa mamaki. To baiwa Allah, za mu zauna ki dinga ba mu ruwa, mu kuma mu dinga tatso nono muna baki da abinci. Ta ce ta yadda. Ga wani waje can ku je duk kafa rumfunan ku a wajen. Shikenan suka yi suka aika ma a je a gaya wa jama'a su ma duk a zo ga ruwa an samu. Ga wata mace ta zama ita ce shugabar wajen duk ga baki ɗaya. Su ba ta nono, su ba ta nama, ita kuma ta ba su ruwa na tumakinsu. Haka aka zauna. Hajaru ita ce shugaban waje, rijiya ne ta Hajaru ce da ita ɗanta. Har Annabi Ismaila ya rayu a cikinsu, ya tashi da yaransu, shi Ibraniyancinsa ko Kan'aniyancinsa bai iya ba, ya zama Balarabe. Da haka su Laraba ne da suka koya. Akwai ariba, akwai musta'ariba, akwai wanda su Laraba ne aslan, su ne mutan Yaman ɗin da Adawa da ka a kusan duk sun ƙare an ce. Sai Laraba, duk wani Balarabe da yake kan ƙasa yanzu Larabawan ɗan Annabi Ismailu. Amma wayancan na asali duk sun ƙare, yanzu duk 'ya'yan Annabi Ismailu ne alaihi salatu wassalam. Wannan kenan. Shi kenan gari ya rayu, gari ya rayu, Annabi Ismailu ya girma har ya isa aure, suka aura mai yarsu, suka aura mai yarsu. Wata rana Allah ya ke Hajara ta rasu. Allah nan jikin Ka'aba ɗin nan yar shingenta ne na tumakinta da kuma yar rumfarta da take wannan Hijir Isma'il, shingen kamu shi da Ka'aba ne. Qurayshawa da suka rushe Ka'aba suka gina, sun yi alkawari da kuɗin halal za su gina, kuɗin kasuwancinsu na halal banda kuɗin banza, su da kansu san na banza a ciki nasu. To suna ginawa sai kuɗi ya ƙare. To sai suka ce to in muka ce sai mun kai ta har inda take da kuɗi ba, yanzu a datse ta a yi bango kawai. Sai suka datse ta. Hijir Ismaila ɗin nan akwai kamu shida duk Ka'aba ne. In kana ciki Hijir Ismaila kamu shida, in ka auna kamu shida duk a cikin Ka'aba kake. Ragowa kuma shine shingen Hajaru baba Annabi Ismaila, aka binne ta a nan. Aminci Allah ya tabbata a gare ta. To daga nan kuma wata rana kuma Annabi Ibrahim ya zagayo kuma kewayen jama'a zuriyarsa. Kuma Annabi Ibrahim ya zagayo, ya zo ya tara Hajaru babu. Ɗansa kuma an ce ya tafi kiwo. Annabi Ismail yana kiwo, kuma Balarabe da ya shiga cikin daji kiwo. Sai matarsa, ke ce matar ɗana? Ta ce eh. To me abincin mu? Ta ce me abincin mu banda bala'i, ba mu da komai, ba mu da kaza kaza. Ta dai kukushe, ba ta yi, ba ta karɓe shi ba, ta kukushe duk gaba gida. Sai ce to ba laifi. To idan ya zo ki ce wani tsoho ya zo yana gaishe shi, Amma ya ce ya canja ƙofar gidansa, ya canja ƙofar gidansa. Iyayen ta zo, kai ba ka nan wani tsoho ya zo, amma dai kun so ku yi kama da tsohon nan. Sai da yaro ne ma ce zan kai ni kaza kaza, sai ce alama babana ne, dama babana yana duniyar nan an ce yana da rai, to alama babana ne ya zo. To me ya ce? Ya ce yana gaishe ka kuma wai ka canza ƙofar gidanka. Ya ce ke ce ƙofar gidan ai, ma'ana tafi gidan iyayenki, ma'ana ke yake nufi, kila ba kimar kirki ba. To kuma Annabi Ibrahim bai ƙara dawo alaihi salatu wa da kuma an yi wata auren kuma rana ya kuma dawowa, bai kuma samun Annabi Isma'ilu ba alaihi salatu, sai ya samu matarsa ta yi maraba da shi, ta zaunar da shi, ta wanke ma kafafuwa, dattijo, ta wanke ma kafafuwa. Kila lokacin da take wanke ma kafafuwa ta kawo dutse ta ajiye, ya ajiye kafafuwansa akai kawai kafafuwan suka shiga. Shine wannan muƙama Ibrahim. Kila kuma wannan muƙama Ibrahim lokacin da yake ginin Ka'aba ne, da suka kai inda sai an sa tsani, shi kuma mu'jizarsa sai ya ce a kawo wannan dutse ya taka. To iko Allah dutsen sai ya dinga yin tsayi har ya kai gini din duka baki da, tunda iya dan ginin Ka'aba na da zamanin Annabi Ibrahim ba rufi ba kuma aka yi ba. To kafafuwan suka shiga. Alayi halin da ko wajen wanke kafafuwansa nan dutse ya shiga, ta san dai wannan mutum babba ne. To yaya kuke ciki, kuna lafiya? Ta ja lafiya kalau, wallahi lafiya kalau. To ya mijin? Ita ce madalla da miji irin mutumin kirki ne, bawan Allah ne, wallahi ya tsaya mana. Ya me abincin ku? Ta ce kai malam ba ma cin komai sai nama da ruwa. Yace to Allah ya wa albarka, Allah ya wa naman ku da ruwa albarka. Shi ya wannan duk nama da ake albarka, saboda tsaba albarka ba kowa ma sai ya je yanka nama a garin duk baki ɗaya. To Allah ya muku albarka. Allah idan ya zo ki ce ina gaishe shi, kuma ƙofar gidan nan nasa ya bata, ya tabbatar da wannan ƙofar gidan nasa. Ɗaya da ta ce kai wallahi wani tsoho ya zo kaman ku ɗaya, ba dan dai wannan dattijo tsoho ne ba, kai ku ga yanda kake, wallahi zan ce kai ne. Ce babana ne ke, me ya ce? Ya ce yana gaishe ka. To bai yi wata wasiya ba, ya ce ƙofar gidanka ka tabbatar da shi. Ce ai ke yake nufi, ke ce ƙofar gidan. To kuma daga baya kuma dawa zuwa na uku. Ala ya halin su dai karatu an ce zuwa uku ye. Wannan zuwa na biyu shine zuwan kuma zuwa na uku kuma da ya shine zuwan ginin Ka'aba. Nan kuma ya tsaya da Annabi Ismail ya dawo, ya ji daɗi, ya tashi ya rungume ubansa, ya girmama shi, ya komai. Ikon Allah, shi Annabi Ismail ba Larabe, shi Annabi Ibrahim ba Ibraniye, mutanen Kan'ana. Amma Allah ya sa kowa yana jin yaren kowa. Annabi Ismail in ya larabci, Annabi Ibrahim ya gane me ya faɗa. Shi kuma Annabi Ibrahim ya nasa yaren, Annabi Ismail ya gane me ya faɗa. Mu'jiza ta tsakanin annabta. To Annabi Ibrahim ya ta tambaye sa labarai da matarsa da kaza kaza, ya ta gaggaya masa abin da ya faru. Ce to ka san me dalilin zuwa na? Ba Allah ya ce in zo in gina ma ɗaki, dama wajen nan akwai ɗakinsa, da haka na kawo. Yanzu Allah ya ce, kuma Allah ya ce ka taya ni, za ka taya ni? Ce babu me kake jira? Allah ya ce in taya ka kaza kaza. To haka su biyun nan suka gina Ka'aba da dutsuna guda biyar suka gina Ka'aba da dutsuna guda biyar suka gina Ka'aba. Dutsen Hira, dutsen Hira da dutsuna guda biyar suka gina Ka'aba. Dutsen kogon Hira, dutsen Hira wannan da kogo haka suka dinga zuwa suna ɗauko dutsuna a can. Sai dutsen Sabiru, wannan dutse da ya ja tun daga Maka har Arfa, wannan dutse da ya kai har Arfa shine dutsen Sabiru. To da dutsen Sabiru wa Labananin, da duwatsu guda biyu kafin a shiga Maka, wa Jabal Duri, da dutsen Duri Sina, wa Jabal Khair, da dutsen Alkhair, dutsen haka dai duwatsu na duniya. Haka Annabi Ibrahim dinga hawa buraka ya je dinga ebo su. Aka zo aka su kuma waɗanda suka san ilimin ƙasa na yanzu sun ce waɗannan duwatsu da aka gina Ka'aba da su Wannan dutse ne da yake faɗowa daga sama, Messi, shi wanda yake faɗowa daga sama ɗin nan, to shi ya faɗo a nan jazirar Larabawa, to kuma ya faɗo da yawa daga baki ɗaya. Shi kusan sun ga dutsen Ka'aba kaman irinsa ne duk gaba ɗaya. Kuma yana da maganaɗisu, yana da albarka. Su wai maganaɗisin Ka'aban da suka gani suna ci na wani magana, wannan na alheri ne duk gaba ɗaya. Alayi halin Ka'aba dai, duwar watsin da aka gina ta da shi duwar watsu ne masu girma, sai da duwar watsu ne masu girma. Kuma ikon Allah, lokacin da Annabi Ibrahim yake gina Ka'aba ɗin tare da Annabi Ismailu, Sarki Zulƙarnaini ya zo shigewa ta Maka, tunda ya zagaye duniya, ya zo shigewa ta Maka. To ya zo ya shige da su suna gina wannan ɗaki. Kai dattijo, me wannan abu da kake yi? Yace Allah ne ya hore ni, ni annabin Allah, Allah ne ya hore ni in gina masa wannan ɗaki. Ce waye shaidar ka? Waye shaida? Da mutum ya yi da'awa kuma ya yarda. Waye shaidar ka na kai annabin Allah, kuma Allah ne ya hore ka gina wannan ɗaki? Sai waɗannan duwatsu gaba ɗaya suka yi magana, suka ce mu ne shaida. Dutsen Hira da dutsen Sabiru da su Labanani ɗin, wayannan duwatsu guda biyu kafin shiga Maka, da shi dutsen Turu Sina ɗin daga baki da Jabal Khairin, kila ma sai an duba littattafai da za a ga. To su suka yi magana suka ce mu ne shaida, kun san na Allah ne duk gaba gida. Zulkarnain ne ya taimake shi, ya ba shi abubuwa da yawa, kuma ya yi ɗawafi da ɗaki, sannan ya shige ya tafi yaƙe-yaƙensa duk gaba ɗaya. To wannan shine, ya zo Annabi Ibrahim ya zo ya gaya masa cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hore shi ya gina Ka'aba. To Ka'aban nan an gina ta da yawa, an gina ta da yawa. Ƙila mala'iku suka fara gina ta, mala'iku suka fara gina wa Adamu ita akan ƙasa, saukar Annabi Adamu. Mala'iku suka, Adamu ya yi hajji wajen sau 40 alayhi salatu wassalam. To kusan kafin shi ma Adamu ya rasu shekara wajen 1000 da wani abu, iya tsayin rayuwarsa da ya duru Ka'aba ta rurrushe duk gaba ɗaya. Shi ma Adamu ya gina, Annabi Adamu ya gina alayhi salatu wassalam. Bayan Annabi Adamu, ɗansa Shisu ya gina, shekara ne dubunnai fa tsakanin kowanne da kowanne, Shisu ma ya gina. Bayan annabi Shisu ba a ƙara gina ta ba har ta rushe ma, har ta zama ma Jigawa, ba tudu kawai, ba wata alamar ɗaki ne duk gaba ɗaya. To Annabi Ibrahim da Annabi Isma'ilu suka gina. Uku kenan ko huɗu? Mala'iku, Adamu, Shisu, Annabi Ibrahim da Annabi Isma'ilu. Sannan Amalikawa suka zo suka kori Jurhum ɗin nan, wa'annan Laraba da suka zauna da Annabi Isma'ilu. To Amalika suka zo suka yaƙe su, suka karkashe su, suka kora. Da suka tashi gudu su Jurhum ɗin nan, duk zinaran da suke tare sai suka binne shi a cikin Zamzam. Suka ce wallahi makiyinsu ba zai gada ba. Suka zuba zinare da bareyi na zinare da komai da kayan Annabi Isma'ilu, takobunansa da kaza dai abubuwa na tarihi, suka cike rijiyar Zamzam da shi, sannan aka cike ta ba wata alama, sannan suka gudu. Su ko nan suka zo suka yaƙe su, ba san da wannan abu ba. Tun daga nan rijiyar Zamzam ta rufe. To su Amalikawa suka gina wajen, suka gina. To bayan su Jurhum ma sun gina Ka'aba. Wannan shi ya fi a tarihi, amma dai galibi su ake sa na baya. Dan da su ne suka ƙara zuwa suka ginawa, da sai sun tono wannan rijiya. Jurhum sun gina, sannan Amalika suka suka kore su, su kuma suka zauna a garin, su kuma suka gina Ka'aba. Tun daga ginin Amalika ba a sake gina ba sai da Kusayyu bin Kilabi, Kusayyu ɗan Kilab, shi kuma shi ya zo ya gina Ka'aba a zamaninsa, Kusayyu ɗan Kilab. Bayan Kusayyu ɗan Kilab ɗin nan shekara wajen nawa ba a sake ginawa ba, har sai da an haifi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara 25. Sannan kuma Qurayshawa suka sake gina ta. Wannan gini yana da tasiri da yawa, cewa ga Annabi Muhammadu ma yana cikin ginin, da shi ake tafiya, kuma da duk wanda za su yi gini. Yanzu Qurayshawa da suka zo gini, inda aka ebo duwar watsin nan, nan suka dinga zuwa, sai sun fita can Arfa su je su ebo dutsen Sabiru, sai sun tafi can Hira su je su ebo, sai sun tafi can Labanan ɗin nan su je su ebo. Daga Turu Sina kam ta yi nisa, Amma har da Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda nauyin dutse da tafiya mai nisa, kuma sannan ba a hana tsiraici ba, sai mutum ya cire mayafinsa ya rawani, ya yi gammo da shi ya tsirara. Abbas tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke. Dutse ya ci kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abbas ya ce, "Dan uwana, kowa yana cire zaninsa ya yi gammo da shi, kai ka ki cire zaninka kaza kaza." An ce Annabi ya cire zaninsa nan ya faɗi kamar ya suma, yana aban zani na, aban zani na. Qurayshawa su ce ba su ganin tsiraicinsa ba sai wannan. Shi ma kuma sai da ya faɗi. Wannan tun daga nan suka san wannan ɗaya yana da wani abu. Kowa shi wa ya fi, amma kowa ya iya tsirara, amma shi da ya tsirara kaga abin da ya same shi. Ranar ginin, lokacin ginin Ka'aba ne. Haka suka dinga ebuwa suka zo suka gina. To ginin Qurayshawa su suka yi mata daɓe a ciki, kuma su suka yi mata tudu, ta zama ƙofar ta kusan ya fi tsayin kaina ma duk gaba ki ɗaya. Ƙofar ta sai ka ɗaga hannu ma sosai kafin ka taɓo dandamalin ƙofar ta. Amma da ƙofar ta a ƙasa take, kuma ƙofa biyu ce da ita Ibrahim ya alaihi salatu wassalam. Yanzu daga wannan ƙofa in ka zagayo baya za ka ga shacin ƙofa, za ka ga shacin ƙofa. To na ma da ƙofa biyu ce. Sannan kuma ba ta da rufi zamanin Annabi Ibrahim har zamanin su Kusayyi. Qurayshawa ne lokacin da suke gini can Jidda, wani jirgin ruwa ya karye wa mai jirgin ruwa a Jidda. To suka je suka sai katakwayen jirgin ruwa gaba ɗaya, suka zo suka yi rufin Ka'aba da shi, suka yi mata ginshiki na katako uku. Ikon Allah, wannan ginshiki na cikin Ka'aba na yanzu tun na Qurayshawa ne da suka yi. Katako ne mai kwari, ma'ana tun na Qurayshawa ne da suka yi har goben nan shine wa'annan, ba rufin ba, rufi amma dai wannan ginshiƙai guda uku da suke nan tun na zamanin Qurayshawa ne. To suka yi mata rufi da komai, suka yi mata ƙofa, suka yi mukulli, saboda kuɗin ciki an so masata dukiyar da take ciki. To suka yi mata mukulli da komai. To wannan shine. Kuma kaga suka datse ta. Bangon Hajar al-Aswadi, kusurwar Hajar al-Aswad da kusurwar Rukunul Yamani, wannan foundation na Annabi Ibrahim ne, alayhi salatu wasalam. Amma wannan na kusa da Hijir Ismail ba a kan foundation ɗin Annabi Ibrahim ba ne, Qurayshawa sun ɗan datse wani abu. To tun daga zamanin manzo Allah ya ɗan shekara 25 da Qurayshawa suka gina Ka'aba, ba a ƙara gina ta ba har sai da hijirar manzo Allah tana shekara 65. Manzo Allah ya koma zuwa ga Allah da shekara 55. To 55 ka ƙara nawa? 55 ka ƙara 53, ka ƙara 44, ka ƙara 40, 99. Tsakanin ginin Qurayshawa da ginin Abdullahi bin Zubairu shekara 99, shekara 99. To shi ma abin da ya sa ya zama kusa haka, sabida yaƙi ya raunana ta na yaƙin Ibn Zubairu. To Abdullahi bin, ba yaƙi ba, sai da Urwatu bin Zubairu ya ba shi labari, sai da Aisha ta ce ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, ba dan mutanen ki yanzu yanzu suka musulunta ba, har yau akwai ɗan ragowar dugudugun abu a zuciyarsu, da na warware Ka'aba ɗin nan na sake gina ta, na sauke ta ƙasa, na yi mata ƙofofi biyu, na cire ƙyaure, kowa ya zo ya shiga ya fita. Su ce a ba haka yake, ce a ba haka take ba. Mutanen ki ne suka ɗaga ta don su shigar da wanda suka ga dama, su jefo da wanda suka ga dama. Su suka yi haka, kuma ƙyaure biyu ne ita suka yi mata ƙyaure ɗaya. Duk da to sai ta gaya wa Urwatu wannan, shi kuma Urwatu ya gaya wa ɗan uwansa Abdullahi bin Zubairu. To da Abdullahi bin Zubairu ya zama sarki, ya yi da'awar kalifanci, ya zama duk yankin Makka da Madina da Hijaz sun sallama masa, can kuma capital shugaban ƙasa yana can. To sai ya warware Ka'aba ya gina, ya warware Ka'aba. To da Hajjaji ya zo ya yaƙe shi ya kashe shi, Hajjaji ya aika wa kalifan can Abdulmalik bin Marwan cewa yana daga bid'ar da Abdullahi bin Zubair ya lalata Ka'aba, ya lalata ta, ya yi wani irin abubuwa, sai ya turo a rusa ta a mai da ita yadda take. To sai aka rusa ta aka mayar da ita yadda, to kuma sai hadisi ya kai masa, ai kaji kaji magana ce. To wallahi Ba dan dai an yi abu, wallahi da na san wannan hadisi da na ƙyale ta. To sai da ma Abbasawa suka zo zamanin Mahadil Abbasi, sai ya ce da shi kuma ya ji labarin wannan abu, ya ce to a yau ba za mu ta kewaye abin da Umayyawa ne maƙiyanmu suka gina ba, mu ma za mu yi namu. Allah ya sa Imam Malik yana kan ƙasa, ya ce sarakuna ku ji tsoron Allah, kar kuma yi da ɗakin nan wajen wasan sarakuna sai kwarjinin sai ya tafi. Kowane sarki ya zo ya make shi ya gina, wani ma ya zo ya make shi ya gina, wani ma shi kenan sai darajar su tafi. To Allah ku bar shi haka, haka Allah ya so, ku bar mana shi ya isa, haka Allah ya so. To tun daga nan ginin Abdullahi, ginin Hajjaji bin Yusuf Sakafi kuma, shi Hajjaji bin Yusuf Sakafi ya gina kuma hijiran manzo Allah tana shekara 74 Hajjaji ya gina. Tun daga nan kuma sai da aka yi shekara wajen 930, sai da Ka'aba ta shekara 930, sannan Sultanu Maradi Usmani, khalifa na daular Usmaniya Turkiya ɗin nan, shi kuma ya gina shekara Ka'aba a wannan lokacin wajen 900 da wani abu, sannan shi kuma ya gina. To tun daga gininsa sai da aka ƙara wajen shekara 300 da wani abu, Fahad bin Abdulaziz shi kuma ya gina. Shi kuma ya gina. Wannan gini ba na ma Sultanin Maradi ba ne, ba ginin Hajjaji ba ne, ginin Fahad ne, shi kuma ya gina ta. Shi ne ya mata wannan cin bakin ƙarfe din, duk tsakanin gini da gini ƙarfe duk kaza kaza, da wannan shazarwanu ɗin nan, wannan dandamali tudu da kaza, da duk abubuwa da zinare da wannan abu na azurfa da kaza kaza, duk to shi ya masa. Allah ya saka musu da alkhairi. To Qurayshawa da suka tashi ginawa sun ƙara kamu wajen, akwai adadin kamun da suka ƙara suka yi. To Fahad da ya zo gina shi ma ya ƙara kamu, an ƙara mata tsaho da kaza, kuma ya cire wannan sama nata, an sake wa'yansu sama sosai, an mata dai na abu. Amma dai wa'yannan dirakoki su ne dai wa'yancan. Kuma sai da ya tara malaman duniya, ba wai da ka aka yi abin ba, saboda Ka'aba nan haɗari ce da ita. Yanzu tsakuwar Hillu, bodar Hillu tana nan, duk inda ba za ka shigo wajen ba sai ka ɗauko harami. Inda aka, to yanzu tsakuwan nan wajen, tsakuwa haramu, tsakuwa harami ba kai saka fita da ita Hillu ba, ka yi sabo. Haka tsakuwar Hillu ba kai saka ɗauko ta kawo ta harami ba, duk ba nan haka Allah ya yi su ba. To yanzu kayan aikin nan ya za a yi da su? Ragowar rubabbun duwatsu ɗin, ragowar kaza, kuma haka aka dinga bi duk inda aka ce da wannan dutse aka sai da fara ya aka ebo waɗannan duwatsu da su aka dinga yankawa, inji ya zo aka dinga yanka su aka yi wannan Ka'aba, duwatsu ne humsu duk gaba ɗaya. To malamai suka yi mara fatawa a cikin hillin nan kuma a masallaci a ga wani waje mai kwari, duk abin da aka ebo a zo a zuba a nan a yi da ɓansa. To haka aka yi. To ginin yanzu ne da suke yi dai su ma na san malamai sun musu wata a da haka ƙasar an lulluɓe ta an fita da ita, ina ake kai ta Allahu alam, teku ina Allahu alam, amma dai sun san darajar wajen duk gabaki ɗaya. To aka yi wannan. To Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ruwaya zuwa uku yake, amma kila ya zo kafin wa'annan ma shine zuwan, kila kuma da hajji ta faranta, sannan ya zo kuma da zancen ya yi mafarki zai yanka Annabi Isma'il, wanda shine ma ya kawo kissan ma duk gaba ki. Annabi Isma'ilu alaihi salatu wasalamu mai haƙuri ne ƙwarai da gaske. Babansa ya zo ya ce na yi mafarki an ce in yanka ka, ya ka gani? Ya abati fa almatuma, baba aikata abin da ka so. Mutumin nan ya zo ya ajiye ku, sai da ma kuka girma kun mutu kun rayu ba ku sani ba, lamarin annaba sai su. Kuma yanzu ya dawo dai alherai da suna, kuma ya dawo ya ce na zo na gani in yanka ka. Duk akwai kisar da aka yi nan garin, Allah ya ji kan Alai Salo malami, Allah ya rahamshe shi, Allah ya ji kansa. Yana da gona can shigowa Kaduna ɗin nan, menene sunan wajen? Eh, Rijana. Yawa, yana da gona Rijana wajen kusa. To yara da yan aiki duk suna zuwa. Sai akwai Nuru ɗansa, wannan Nura ɗansa. To sai ya ce ana aiki daga, sai ce kaga zan shiga cikin gari, ka zauna, idan 'yan aiki suka gama aiki ka biya su kaza kaza, ga ba ka ba su kaza kaza. To shi kuma Nura ko wani harka ce da shi kawai ya gama ya biya 'yan aiki ya kaza, ya gudu harkarsa. Sai baban ya dawo, ya zo bai same shi ba.
Kenan ya ƙyale shi, ya dawo gida ya zaɓa. Sai da safe gari ya waye, ya je zai gaishe shi, ya gaisa ya ki amsa, sai ya miƙo mata takarda, sai ya miƙo ɗan takarda. Ɗan ya duba takarda, sai ya ga kisa wannan aya ta inni ara fil manami anni azbahuk fanzur ma tara qala ya abatu fa'al ma tumar. Abin da ya rubuta a takardar kenan kawai dan ka haɗa. Ya gane ga kuma yana tsoro, Allah ya sa ina gani gida. Sai ya zo ya kama, kaga na je gaida baba, kaga takardar da ya bani, ni ma dai na ta tunani. Kuma Allah ya na to wannan wai ɗansa ne ya bi shi, gashi ya ce zai yanka. Sai na ce ka yi laifi ne? Sai ce eh. Ya ce yawwa, to yanzu mun gane magana, me kai? Ce kaji kaji abin da na ce. To babanka yana nufin ga wani ɗa ubansa ya ce zai yanka shi, ya ce yanka ni baba, amma kai yanzu an ce ka tsaya ka biya masu aiki gona, ba wai kai noman ba, kai ka gudu, me matsayinka yanzu? Sai ce to ya za a yi? Sai ce to tunda babanka mai magana da Qur'ani ne, kai ma iman magana da Qur'ani. Ya abana astaghfir lana zunubana inna kunna khati'in. Rubuta ma wannan kai masa. Yake ya rubuta ya abana astaghfir lana zunubana inna, ya je shi ma ya tura uba, ya ga ya ce to ka a ƙara. Allah ya ji kansa rahama, ya ba mu albarkarsa. Allahu akbar. Ba ya ce to ka a ƙara. To haka ake so, ce ka a ƙara. Da yanzu ga annabi baban sai zai ce to ya tafi da shi, duk dai kisa tana nan, Allah ya fanshe shi da ragon layya. To wannan shine kissa a zahiri ta dace. Kuma Qurayshawa sun ce sun zo sun ga wannan kan ragon ya zama kashi da, amma sun ga kan ragon nan a Ka'aba duk gaba kida. Wata ruwaya kuma ƙahon ragon nan haka yake a cikin Ka'aba har sai da aka yi gobara a Ka'aba suka ƙone. Amma Qurayshawa sun zo sun ga kan ragon nan, kuma wannan kisa sun gaje ta da abubuwa. To amma wasu daga cikin sahabbai kuma manya-manyan sahabbai sun tafi akan ba Annabi Isma'ilu ba ne, Annabi Ishaqa ne. Allahu alam, sun bi kisa Yahuda ne ko dai su ma haka suka sun tafi akan ba annabi. Su Yahuda saboda kishi kuma da kaza kan ce a Annabi Ishaqa ne aka yanka, ba Annabi Isma'ila ba ne. Suka kawo kisa a Taura, a Taura ta hori Annabi sallallahu Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu ya yanka ɗansa ɗin nan guda ɗaya da yake da shi a duniya. Malamai suka ce to ai Isma'il duk kissa dai Isma'ilu aka fara haifa. Tunda a Taura ta ce da Annabi Ibrahim, littafin Annabi Ibrahim ya ce da shi ba a Taura ba, ka yanka ɗanka ɗin nan, ko a Taura take ba Yahuda labari. Mun ce da Annabi Ibrahim ka yanka ɗanka ɗin nan guda ɗaya wanda yake kan ƙasa. Kai Khalilur Rahmani ne, mu ne kaɗai a zuciyanka. To kuma yanzu ɗaya so ma shiga ya tarayya da mu, to yanka shi. To ba Annabi Ibrahim ba shi, har yau Isma'ila ake nufi. To kuma wata ruwaya ta a Taura cewa wanda dai malamai sun ce shigar da Ishaqa aka yi ƙarya ne, cewa mun yi wahayi ga Annabi Ibrahim ka yanka saurayin nan naka guda ɗaya Ishaqa. Aka ce wannan Ishaqan sawa suka yi, amma ka yanka saurayin nan naka guda, Allah ya sa dai suna ta faɗa guda ɗaya, ma'ana wanda baka da wani ɗa sai shi. To har yau dai Isma'ilu ne. To wa'yansu da kaman shi Ibn Ka'ab al-Qurazi shi yake cewa Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'aya, yayin da Ibrahim ya girma, yayin da Isma'il ya girma ya kayye aiki tare da Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce na ga an ce in yanka ka, tun daga shi har ya so mata ya taya shi ma an gina Ka'aba, yana ɗauko ma abu, ma'ana ya ɗan manyanta kenan, ya ɗan girma. To shi wannan malami yake cewa abin da ya sa wannan kisa ba taɓa zama Ishaqa ba, sabida Allah ya yi wa Annabi Ibrahim bishara wa basharnahu bi Ishaqa wa min wara Ishaqa Yaqub. Mun ma bishara da Ishaqa, bayan Ishaqa ma Yaqub. To yaya Allah zai wa Annabi Ibrahim bishara Ishaqa zai haihu kuma ya ce a yanka shi? Yace wannan magana ba ta yi ba. Ai fa Suhaili ya matsalle, ya ce ai ba magana ba a jere take ba. Wa min wara Ishaqa Yaqub ba ana nufin a jere magana take ba, tunda kuma ya kawo li'irabi ba zai taɓa yiwuwa haka ba. Ana nufin ko ma dai shekara nawa Ishaqa zai sai ya haifi Yaqub wata ran. Ba Karatun cewa Saratu ta gama jikan da ma duk ba haka ba ne shi a wajen Suhaili. To shi ko Suhaili kuɗi ne a wajen shi ma Shehu malaminmu ne na nan Magarib duk gaba ki yana nan a Marakush tare da mai Ashafa Suhaili da Imamu Sa da mai Ashafa ɗin nan da mai Dala'il Karatu da Zuli da wa duk dai mutanen Marakush ne, kaburburan su wajen kabari bakwai ne na bijiman malamai da aka da Alqadi Iyad da wai suna nan da a Marakush. To Suhaili ya kuma yi lirawa ya ce duk ba haka ba ne wannan abu da aka lalle yanda aka tabbatar Ishaqa ne. To ana Suhaili yana kan maganganun wayannan su, amma dai ala ayi halin abin da ya furin jaye ya fi abu. Kuma gashi nan har yau dai makan nan muke zuwa mu je mu yanka. Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, mun fanshi Isma'ilu da abin yanka mai girma shekara wajen 5,000 har yau duk abin da alhazai suke zuwa suke yanka a Maka fansa Isma'ilu ce. Duk abin da musulmin duniya ma suke yankawa na hajji na daidai to haka dai duk ga ala'ayi hal da kuma wani ya zo ya yanfi manzo Allah, ruwaya ta zo kila bata inganta a wajensu ba, wani ya zo ya yi wa manzo Allah kirari ya ce dan yankakku guda biyu, manzo Allah ya yi dariya sallallahu alaihi wasallam. Kaga da ya san ba haka zai ce masa a'a kai lalle an so a yanka baban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan. To wannan yana daga cikin isa Annabi Isma'il alaihi salatu wassalam shine kakan Larabawa duka, jaddul Arab, shine kakan Larabawa har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Ismail alaihi salatu wassalamu ya rayu shekara 130, shekara 130. Lokacin da mahaifinsa Annabi Ibrahim ya rasu yana ɗan shekara 89. Kuma bayan haka ya rayu shekara 130 Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Fatiha da salatul Fati. Wani sura ta annabawa ce, da haka duk kisoshi kuma yana da kyau da kisoshin annabawa ake yi duk gaba ki ɗaya. To kuma an sha wa'azi,